Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Sarkin Sarakai na biyar wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sani da zan karanta muku shi Najib Isaac Sale nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Idan ba ku manta ba kuma kuna biye da mu, mun karanta muku littafin Sarkin Sarakai, littafi na ɗaya da na biyu da na uku, kai idan fa ba ku manta ba har littafi na huɗu mun karanta. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyar wanda kuma shine na ƙarshe ba tare da ɓata lokaci ba. Idan ba ku manta ba, a littafi na huɗu ya ƙare ne a inda bayan an yi kallon kallo tsakanin Sarki Barusa da Humaira, sai Barusa ya ɗaga hannunsa sama yana mai ba da umarnin a afka musu. Nan take mugayen halittun nan suka zara muggan makamansu suka ruga kansu Sarki Saibul Hairi suna ruri da kururuwa. Sarki Saibul Hairi da Ba Halub, Arfila da Bir su ma sai suka ruga kan mugayen halittun suka rugunsume da azababben yaƙi. A nan littafi na huɗu ya ƙare idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba. Yanzu za mu shiga littafi na biyar kenan. Lokacin da aka rugunsume da azababben yaƙi tsakanin waɗannan halittu da Sarki Saibulari, sai gurin gaba ɗaya ya rugunsume ya zama babu kyan gani. Banda ihun halittun da ƙarar ƙarafuna babu abin da kake iya ji. Ƙura kuwa ta turnaƙe dajin gaba ɗaya. Nan Sarki Saibulari da Ba Halub da yarinya Arfila suka zame musu alaƙaƙai, domin duk inda suka durfafa sai ka ga halittun suna zubewa ƙasa. A duk lokacin da Sarki Saibul Hairi ya sari halittun sai ka ga suna rabewa biyu, yana tsarge su. Idan wuyansu ya sara sai dai kaga wuyan ya fita fit ya yi sama sannan ya faɗo ƙasa. Shi ma wannan gwaggon birin haka ya ringa ragargazar halittun da wannan dogayen itatuwa guda biyu da ke hannunsa. Ita ko yarinyar Arfila kan wata doguwar bishiya mai tsawon gaske ta hau har ta isa zuwa ta, sannan ta ci gaba da harbin halittun da bakanta tana sakar musu kibiyoyi. Sai da kaga kibiyoyi na cakewa a cikin idanun halittun, ko a wuya ta same su sai kaga sun faɗi ƙasa matattu. Duk wannan abu da ke faruwa, Sarki Barusa da jaruma Humaira na tsaye a can gefe ɗaya suna kallon juna kuma suna kallon abin da ke faruwa. Ko da Sarki Barusa ya ga irin gagarumar barnar da aka yi masa, wato ya ga wannan dakaru nasa suna zubewa ƙasa, ya zama na cewa a kaso uku babu kaso biyu. Sai ya harzuka ya kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa, sannan ya rugo inda jaruma Humaira ke tsaye domin a yi ta ta ƙare. Yayin da Humaira ta ga Sarki Barusa ya dirfafo a guje riƙe da takwabinsa, sai ita ma ta ruga gare shi tana mai kwala kabara, kuma ta zara takubbanta guda biyu. Suna haɗuwa suka kacame da azababben yaƙi, suna masu kai wa juna sara da suka cikin zafin nama, juriya da bajinta. Babu abin da zai ba wa mutum mamaki face yadda suke da matuƙar zafin nama, tamkar jikinsu ba na jini da tsoka ba ne, kai ka ce ƙarfe da ƙarfe ne. Sai da suka shafe awa 3 cur suna ɗauki ba daɗi, ɗayansu bai sami nasarar ko da ƙwarzane ɗaya ba. A daidai lokacin ne Sarki Saibul Hairi, Ba Halub, Gwaggon Birin da Arfila suka gama kashe gaba ɗaya halittun. Ko da suka hango mugun artabun da ake yi tsakanin Humaira da Sarki Barusa, sai hankalinsu ya dugunzuma ainun. Nan take Sarki Saibul Hairi ya ce, ya kamata mu kaiwa Humaira ɗauki domin ina ganin cewa ba za ta iya hallaka Sarki Barusa ba. Ko da jin haka sai Bawa Halub ya dubi Sarki Saibul Hairi cikin damuwa ya ce, ya shugabana, shin ka manta Humaira ta gargaɗe mu da cewar kada mu kuskura mu tare Sarki Barusa idan ana wannan gagarumin yaƙi? Ai kawai mu ci gaba da zuba idanu domin mu ga abin da zai faru. Ko da jin haka sai Sarki Saibulari ya zauna ƙasa dirshan ya ci gaba da ganin artabun da Humaira da Sarki Barusa ke yi. Arfila kuwa sai ta ci gaba da zamanta akan wannan doguwar bishiya. Yayin da Sarki Barusa da Humaira suka ga sun shafe wannan lokaci suna kai wa juna sara da suka ba tare da Samun nasarar komai ba, sai suka ja da baya suka yi carko-carko kamar zakaru, suka kama haki da kallon juna. Tsawon 'yan daƙiƙu suna tsaye a haka, sai Sarki Barusa ya fara amfani da ƙarfin tsafi ya watso Humaira garwashin wuta mai yawa. Kafin garwashin wutar ya zuba a jikinta, tuni ta kama karanta waɗansu addu'o'i na musamman tana mai neman tsari. Duk garwashin da ya taɓa jikinta sai ka ga kamar cikin ruwa ya faɗa, nan take garwashin wutar zai mutu ya faɗo ƙasa a jiƙe. Ko daga nan haka sai ya sake yin wani tsafin, ya watsa mata ɓangarorin ƙanƙara mai tsananin sanyi. Duk ƙanƙarar da ta taɓa jikinta sai ta narke ta zama ruwa mai ɗumi. Haka dai Sarki Barusa ya yi ta jefa Humaira mugayen abubuwa iri-iri har kala 101, amma bai sami nasarar komai ba. Al'amarin da ya matuƙar fusata shi kenan ya ƙara kwarara uban ihu a karo na uku, sannan ya yi jifa ta takwabin hannunsa, ya gyara tsayuwarsa gami da dunƙule hannayensa yana mai nuni da su. Ko da ganin haka sai ita ma Humaira ta gyara tsayuwarta kuma ta dunƙule hannayenta. Sarki Barusa ya dubi Humaira ya yi murmushi ya ce, idan ina son na tabbatar da cewa za ki iya yin wannan gumurzu ne da zallan ƙarfin damtsanki, sai dai ki cire wannan ɗamara da ke ƙugunki, saboda na san cewa darajarta ne kika iya samun laguna. Ko da jin haka sai Humaira ta sa hannu za ta kwance ɗamarar da ke ƙugunta. Cikin tsawa Sarki Saibulari ya ce da ita, kada ki yi hakan, lallai Sarki Barusa yana son ya yaudare ki ne ya sami nasara a kanki. Idan har yana ganin ɗamarar ce abin dogaranki, me yasa shi ma bai mallaki ɗamarar ba? Ai karɓar wannan ɗamara a hannun mai ita sai cikakken jarumi mai sadaukantaka ta ban al'ajabi. Humaira ta kalli Sarki Barusa cikin murmushi ta ce, ka ji abin da Sarki Saibulari ya faɗi, me za ka iya cewa? Sarki Barusa ya bushe da dariya sannan ya ce, ai ba da tsagoran ƙarfin damtsanki kika karɓi ɗamarar ba a hannun Shanzubul Azwas, face kin yi amfani da ƙarfin sihiri irin naku na ma'abota addinin Musulunci. Humaira ta ce, ai mu ba mu da wani sihiri face taimakon Ubangijinmu. Barusa ya ce, haka dai kika ce, amma ban yadda ba. Idan Ubangijin naki ne yake baki sa'a, ki cire ɗamarar mana na gani. Kafin Sarki Barusa ya gama rufe bakinsa, tuni Humaira ta kwance ɗamarar daga ƙugunta ta bawa Najib ya ajiye mata. Nan take ta shiga kiran sunayen Allah tsarkaka a cikin zuciyarta tana mai neman taimakon Ubangiji. Kuta Sarki Barusa ya ga Humaira ta kwance wannan ɗamarar ta bawa Najib ya ajiye mata, sai ya bushe da dariyar farin ciki sannan ya ruga gare ta da dukkan ƙarfinsa cikin mugun nufi. Ita kuwa ta tsaya cak tana jiran ƙarasowarsa har ya iso kusa da ita, ko gezau ba ta yi ba. Sarki Barusa ya kawo mata wawan naushi a fuska da dukkan ƙarfinsa, ko kaucewa ba ta yi ba. Hannun nasa na naushin fuskarta sai ya ji kamar dutse ya nausa, kuma ya ji kamar 'yan yatsun hannunsa sun ƙare. Bai san sa'ad da ya yi ƙara ba gami da yarfar da hannunsa ya ja da baya cikin tsananin mamaki da firgici. Sarki Saibulairi da Bawa Halub da Arfila da Najib da ke can gefe ɗaya suna kallo, su ma sai da suka cika da tsananin mamaki bisa ganin abin da ya faru. Jaruma Umaira ta kalli Sarki Barusa cikin murmushi ta ce, yanzu gashi na ba wa Najib ɗamarar da kake tunanin da ita nake dogaro, kuma na sami sama da ƙarfin da nake da shi. Sirrin shine na karanta duk addu'ar da ke jikin wannan ɗamara ne na nemi taimakon Ubangiji na. Ita kuwa wannan addu'a ba komai bace face waɗansu keɓaɓɓun sunaye tsarkaka na Ubangiji waɗanda ba kowa ne ya san su ba. Idan ka yi imani da abin da na faɗa yanzu, ka tuba, ka daina shirka da tsafi, ka karɓi addini na kuma mu koma ƙasarka, ka ƙaddamar da addinin nawa ga jama'arka. Idan kuwa ka ƙi, ni da kai babu sauran sulhu, sai dai mu ci gaba da yaƙi har ɗayanmu ya ga bayan ɗaya. Ko da jaruma Humaira ta zo nan a zancenta, sai Sarki Barusa ya bushe da mahaukaciyar dariya sannan ya turbuna fuska ya ce, ai ni tsakanina da ma'abota addinin Musulunci sai yaƙi. Ina son ki sani cewa iyayena da kakannina duk sun shuɗe bisa tafarkin tsafi, don haka babu wani ɗan zamani da ya isa ya gusar da ni daga kan wannan tafarki na iyayena waɗanda na yi imani da shi 100%. Don haka ga maza nan bisa kanki yarinya, komai shaiɗancinki sai na ga bayanki. Ko da gama faɗin haka sai Sarki Barusa ya durƙusa ya ɗauki takwabinsa ya tafi zuwa kan jaruma Humaira yana wani irin ihu da ruri mai firgitarwa, hatta ƙasar wajen sai da ta kama motsi kamar za ta rufta.
Tsuntsaye da ke sama kan bishiyoyin kuwa suka kama yin hijira. Abin da ya ɗaure wasu Sarki Sahibul Hairi kai shine jaruma Humaira dai ko motsi bata yi ba, bare ma ta nemi takwabinta ta ɗauka, amma bakinta na ta motsi alamar cewa tana karanta addu'o'inta. Ai kuwa Sarki Barusa na isuwa dab da ita sai ya kai mata wawan sara a wuya da nufin ya tsage mata kai. Cikin zafin nama ta kare saran da hannunta, take takwabin ta ɓalle gida biyu. Al'amarin da ya matuƙar razana Sarki Barusa kenan. Ya juya da baya da sauri domin ya ruga da gudu, amma sai jaruma Humaira ta shaƙo wuyansa ta baya da hannu biyu, ta yi hajijiya da shi, sannan ta ɗaga shi sama ta yi filfilwa da shi ta ƙwala da ƙasa. Sarki Barusa ya baje a ƙasa lokacin da ya ga taurarin wuya a idanunsa, kuma jiri ya kwashe shi, ya yunkura da nufin ya miƙe tsaye, amma sai ya ji ya kasa. Humaira ta sa ƙafarta guda ta take wuyan Sarki Barusa. Nan take ya fara kakarin mutuwa, wani irin jini ya fara fitowa ta cikin ƙofofin hancinsa. Ko daga nan halin da Barusa ya shiga, sai Humaira ta fara jin tausayinsa ya ɗanɗarsu a zuciyarta. Don haka sai ta ɗan durƙusa da kanta ƙasa daidai fuskarsa ta ce, ya kai wannan sarki, idan har za ka yi imani da Ubangiji na, a yanzu nan zan ɗauke ƙafata daga kan wuyanka domin ka rayu. Ko da jin wannan batu sai Sarki Barusa ya tofa wa Humaira jinin bakinsa, ya dube ta cikin tsananin ƙiyayya da fushi ya ce, har abada ba zan ƙaunaci addininki ba, domin na tsane shi fiye da yadda na tsani mutuwata. Kawai ki kashe ni shine abin da zai fiye miki alkhairi, domin ba zan taɓa daina adawa da ku ba, har na mutu zan kasance a cikin tunanin kawar da addininku. Kwadajin wannan batu sai zuciyar Humaira ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Ta dubi Sarki Barusa ta ga yayi mata muni tamkar dodo. Kawai sai ta kama kansa da hannayenta biyu ta murɗe masa wuya, sai da ƙarar karyewar ta cika dajin gaba ɗaya. Nan take Sarki Barusa ya zama gawa, ko motsi bai ƙara yi ba. Humaira ta miƙe ta nufi inda Sarki Sahibul Hairi da Ba Halub suke tsaye lokacin da suka ƙura mata idanu suna yi mata jinjina bisa ganin gagarumar bajinta da ta yi ta ban al'ajabi. A daidai wannan lokaci ne yarinyar Arfila ta sako daga kan wannan doguwar bishiyar da ta hau. Humaira ta so dab da su sai ta tsaya ta dubi Sarki Sahibul Hairi ta ce, yanzu mun rage ɗaya daga cikin manyan abokan gabarmu, saura guda ɗaya wanda ya fi kowanne haɗari. Cikin matuƙar mamaki Sarki Sahibul Hairi ya dubi jaruma Humaira ya ce, wane ne kuwa wanda ya fi Sarki Barusa haɗari a gare mu? Humaira ta yi murmushi ta ce, ba wani bane face matarsa Gimbiya Shukura. Kai sani cewa ita mace ce kuma ba ta da burin da ya fi a yanzu ta mallaki yarinya Arfila domin ta haɗa sihirin da za ta iya mallakar duniya. Tabbas sai mun yi da gaske wajen kula da Arfila, domin na san cewa a koyaushe Gimbiya Shukura za ta iya shammatar mu ta zo ta sace ta. Yanzu dai babu abin da ya kamace mu face mu hanzarta kai Arfila wajen mahaifinta domin na kawo ƙarshen tafiya ta da ku. Ko da gama jin haka sai jaruma Humaira ta ji Sarki Sahibul Hairi ya kira sunanta. Cikin mamaki ita ma ta juyo ta dube shi. Sarki Sahibul Hairi ya ce, kin manta wacce ɗamarar da ke hannun Najib, baki je kika karɓe ta ba. Ko da jin haka sai Humaira ta dubi can gefe inda Najib ke tsaye riƙe da ɗamarar, sannan ta dubi Arfila ta ce, ya ke ‘'yar uwata, maza ki ruga inda Najib yake ki karɓo ɗamarar, sannan mu ci gaba da tafiya. Cikin hanzari kuwa Arfila ta ruga da gudu ta je inda Najib ke tsaye ta karɓi wannan ɗamara ta kawo Humaira tana mai miƙa mata. Humaira bata karɓe ɗamarar ba sai ta dubi Arfila ta ce, ɗaura a ƙugunki tunda ke ma yanzu kina da ikon ɗaurawa tunda ke ma musulma ce. Ba ta da gadamar komai ba kuwa Arfila ta ɗaura ɗamarar a jikinta. Faruwar hakan ke da wuya sai Arfila ta ji wani irin gagarumin ƙarfi ya shige ta, kamar za ta iya aza gammo ta yi dakon duniya gaba ɗaya, amma sai ta yi shiru da bakinta ba ta faɗa wa kowa sauyin yanayin da ta ji ba. Nan fa aka ci gaba da tafiya ba sassauci, domin tun kafin a fara tafiya Humaira ta gaya wa Sarki Sahibul Hairi da Ba Halub cewa su tabbatar da cewa sun bi ta sahu da sahu. Duk inda ta ɗauke ƙafarta to su sa ta su, ai kuwa ba su yi sanya ba sai da suka dinga bin ta sau da ƙafa. Humaira ta ci gaba da tafiya tana mai karanta waɗansu addu'o'i na musamman. Nan su Sarki Sahibul Hairi suka ga tafiyar tasu tana matuƙar sauri tamkar a sama suke yin ta bisa aljani, saboda gani suke suna ta gifta dazuzzuka tamkar walƙiya. Nan da nan suka ga sun shafe tafiyar sa'a 7 a rabin sa'a.
Tun safe suka fara tafiya, amma ba sa tsayawa face idan lokacin sallah yayi, sannan Humaira da Arfila su yi alwala su gabatar da sallah, sai su ci gaba da tafiya. Bisa mamaki sai suka ga har sun gifta ta manyan garuruwa guda biyu. Dab da sallar magariba suka isa birnin su Arfila. Ko da Arfila ta fara hango gine-ginen garinsu, sai farin ciki mara misaltuwa ya rufe ta, kuma ta ci da tsananin mamaki yadda aka yi suka shafe wannan doguwar tafiya. Sarki Saibulai da Bawa Halub kuwa, tun sa'ad da suka ga yadda Humaira ta sami nasara akan Sarki Barusa, sai suka tsinke da al'amarinta, kuma suke jin zuciyoyinsu sun fara gamsuwa da gaskiyar addininta. Amma saboda burin da ke zuciyarsu, ba su son su yi saurin nuna yardarsu don kada burin nasu ya tarwatse. Da iso wasu Humaira ƙofar garin, sai suka iske ƙofar a kulle, masu gadi kimanin dakaru 40 a tsaitsaye a bakin ƙofar birnin, sun yi shirin yaƙi, kowannensu na riƙe da makami, sai muzurai suke kamar za su ci babu. Da yake Humaira ce akan gaba, sai ta dubi masu gadin ta ce da su, "Ku buɗe mana ƙofa mu shiga birninku. Mu baƙi ne na salama, kuma mun zo muku da alheri." Ko da jin haka, sai shugaban dakarun, wani narkeken ƙato mai ƙirar mutanen farko, ya dubi Humaira ya ce, "Sarkinmu ya ba mu umarni kada mu buɗe wa baƙo ƙofa ya shigo. Wannan ƙaramar yarinyar da kuke tare da ita, ita kaɗai za mu iya buɗewa ta shiga, domin ita ce 'yar gari." Sa'ad da Humaira ta ji wannan batu, sai ranta ya ɓaci kawai, sai ta juya ta kalli Arfila ta ce, "Ya ke ‘'yar uwata, je ki ciki ki sadu da mahaifinki, ki bashi labarin mu, in ya so shi ya zo ya shigar da mu cikin birnin naku idan sarkin naku ya bashi izini." Arfila ta yi murmushi ta ce, "An gama, ya ‘'yar uwata." Ko da faɗin haka, sai masu gadin ƙofar suka buɗe ƙofar. Nan take kuwa Najib da Arfila suka shiga cikin birnin suna masu kallon su jaruma Humaira. Arfila tana ta wagen Humaira kamar za ta yi kuka. Kai da gani ka san ba a son ranta aka yi haka ba. Ta so a ce an bar su Humaira sun shigo cikin garin gaba ɗaya. Arfila na shiga cikin birnin, sai masu gadi suka mai da ƙofa suka rufe. A lokacin Humaira da Sarki Saibulari da Bawa Halub suka rakaɓe a gefe ɗaya suka zauna domin su huta. A lokacin ne hira ta fara wakana tsakanin Sarki Saibulhari da Humaira, inda ta dube shi ta ce, "Amma fa na yi mamakin irin wannan doka. Akan wani dalili sarkin wannan gari zai kafa dokar cewa baƙi ba za su shiga garinsa ba?" Sarki Saibulari ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Ni kaina na yi mamakin wannan al'amari, amma babu mamaki akwai mugun abu da wani baƙon ya zo ya yi. Kin san an ce wake ɗaya ɓata gari, babu mamaki wani baƙon ne ya shafa mana kashin kaji." To fa, ni da Arfila mun shiga cikin birnin su, me zai faru da mu? Ku biyo mu. Humaira ta yi ajiyar zuciya, sannan ta yi shiru na ɗan wasu daƙiƙoƙi, sannan ta ce, "Ya kai wannan sarki, shin har yanzu baka yanke shawara bane a zuciyarka bisa karɓar addini na? Ka sani cewa ni fa na gaji da yin wannan tafiya tare da ku. Inda ba don ina kwaɗayin in ga ka karɓi musulunci ba, da tuni mun rabu. Ba komai ne yasa ka ga ina son ka sami wannan babban rabo ba face saboda na ga cewa kai adalin mutum ne mai tausayi da jin ƙan talakawa, kuma ƙasarka ta ƙunshi miliyoyin al'umma. Idan ka karɓi addinin musulunci, tamkar miliyoyin jama'a sun karɓi addini ne." Sa'ad da Humaira ta zo nan a zancenta, sai Sarki Saibul Hairi ya yi ajiyar zuciya game da sun kuyar da kansa ƙasa, sannan ya ɗago ya dube ta cikin alamun tsananin ɗimuwa ya ce, "Ya ke wannan jaruma mai karamci daban al'ajabi, ki sani cewa na sha baƙar wahala tun daga lokacin da na baro ƙasata har na gamu da ke kawo yanzu, kuma gashi har yanzu abin da na fito domin sa ban samu ba. Zuciyata ta kwaɗaitu da son ganin 'yan mata ukun da aka ce sai na aure su sannan burina zai cika. Yanzu gashi har na zo garin su Sadauki Awaisu, wanda shine kaɗai mutumin da zai iya kai ni inda waɗannan 'yan mata uku suke. Yanzu fa idan na karɓi addininki, shikenan, ba zan taɓa ganin waɗannan 'yan mata ba har abada. Saboda me zan bar wannan dama ta wuce ni, alhali aski ya zo gaban goshi saura ƙirs ya kammalu?" Sada jaruma Humaira ta ji wannan batu, sai takaici ya kama ta, zuciyarta ta yi baƙi ƙirin. Nan take ta ji ta yi nadamar biyo Sarki Saibul Hairi tun daga ƙasarta domin jan hankalinsa zuwa addinin musulunci, tun daga shi har yanzu ya ƙi ya karɓi addinin, duk da cewar ya ga abubuwan al'ajabi na gaskata Allah. Cikin tsananin fushi Humaira ta kalli Sarki Saibul Hairi ta ce, Ai shikenan, ni dai na gama cika nawa aikin, kuma lalle a yau ne zan rabu da ku. Abin da ya tsaida ni kawai a nan shine na tabbatar da cewa Alfila ta sadu da mahaifinta, kuma ina kwaɗayin na ga mahaifin Arfila shi ma ya karɓi addinin Musulunci kamar yadda 'yarsa ta karɓa. Lalle zan so na gana da shi domin na ga inda ra'ayinsa ya karkata. Idan har Sadauki Awaisu ya karɓi addinin Musulunci, sarkin garin nan ma zai iya karɓa. Idan kuwa sarki ya karɓa, tamkar mutanen birnin ne gaba ɗaya suka karɓa. Wannan shine iyakar burina. Kurjin wannan batu sai hankalin Sarki Sahibul Hairi ya dugunzuma, ya shiru, ya rasa abin da zai ce da Humaira, ya sunkui da kansa ƙasa yana tunani. Babban abin da ya sa hankalinsa ya tashi shine jin cewar a yau ne Humaira za ta rabu da shi. Nan take Sarki Sahibul Hairi ya ji kamar ya fashe da kuka, domin ƙauna da begen Humaira ne ya taso masa, ya cika masa zuciya, kuma ya rasa abin da ke masa daɗi. Shi ma Bawa Halub sai da ya ji ya kamu da tsananin damuwa, kamar ya roƙi Humaira akan ta ci gaba da zama tare da su har izuwa lokacin da mai gidansa zai cika burinsa, amma sai ya ƙura mata idanu kawai, ya kasa cewa komai. Yayin da Humaira ta ga Bawa Halub ya ƙura mata idanu, sai ta daka masa harara ta ce, "Kai kuma fa lafiya kake ƙura mini ido haka, ko kuwa baka taɓa gani na ba ne sai yau?" Kwarjin wannan tambaya sai Bawa Halub ya yi murmushi ya ce, "Ki gafarce ni ya shugabata, wani abu na tuno wanda ke da sarki na kuka manta da shi." Cikin matuƙar mamaki Humaira ta ce, "Wani abu kenan?" Bawa Halub ya ce, "Batun goggon birin da ya taimaka mana a yaƙin da muka yi da Sarki Barusa. Tun sa'ad da muka gama yaƙin ba mu sake ganinsa ba, kuma ɗayan mu bai yi zancensa ba. Shin an kashe shi ne a wajen yaƙi ko kuwa sulalewa ya yi tafiyarsa ba mu sani ba, ko yaya?" Kurjin wannan batu sai Humaira da Sarki Sahibul Hairi suka kalli junansu cikin tsananin mamaki, sannan Sarki Sahibul Hairi ya ce, "Hakika Halub, maganar ka gaskiya ce, domin duk mun sha'afa mun manta da wannan biri, amma ni a tunanina wannan biri ya mutu, domin kuwa inda yana raye ba zai daina biyo mu ba, sai dai idan ya koma wajen 'yan uwansa inda ya fito." Humaira ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ai wannan biri ba zai koma inda ya fito ba, domin idan ya koma wajen su kashe shi za su yi, tunda sun san cewa ya zaɓe mu a kansu. Ni dai abin da nake zargi shine lalle an kashe shi ne a lokacin da kuke wannan yaƙi, amma kuma abin mamakin shine ba mu ga gawarsa ba a wajen." Ko daga faɗin haka sai Humaira ta gida saboda gajiya da ta yi, ta yi shiru ba ta ƙara cewa komai ba. Sarki Sahibul Hairi da Ba Halub suka yi shiru ba su ƙara cewa uffan ba. Ni ma Najib sai na yi shiru ban ƙara cewa uffan ba. Wannan shine abin da ya faru ga su Sarki Sahibul Hairi bayan da jaruma Humaira ta kawo su garin su Arfila a cikin ƙanƙanin lokaci bisa taimakon Allah. Al'amarin yarinyar Arfila kuwa, lokacin da aka buɗe mata ƙofar garinsu ta shiga, sai ta nufi zuwa hanyar gidan mahaifinta Sadauki Awaisu cikin farin ciki, tana ɗokin ta isa ta sadu da shi. A sanin Arfila, daga bakin ƙofar garinsu zuwa gidansu tafiya ce akalla ta sa'a 3, amma bisa mamaki sai daga ta share tafiyar cikin abin da bai wuce waɗansu 'yan daƙiƙu ba. Al'amarin da ya matuƙar bata mamaki kenan. Abin da ta manta shine wannan ɗamara ta Shamzubul Azwas tana nan a ɗaure a ƙugunta. Sada Arfila ta isa ƙofar gidan mahaifinta, sai ta iske gidan a kulle, kuma dakarun sarki sama da mutum 1000 sun kewa gidan, sai muzurai suke. Al'amarin da ya matuƙar bata mamaki kenan, jikinta ya yi sanyi kuma hankalinta ya dugunzuma ainun. Arfila ta ƙarasa da sauri zuwa ga dakarun, ta dube su ɗaya bayan ɗaya. Ta dubi ɗaya daga cikinsu ta ce, "Menene yake faruwa ne? Ina mahaifina?" Kwarjin wannan tambaya sai badakaran nan ya dube ta cikin tsananin tausayi ya ce, "Ya ke Arfila, ai tun da aka sace ki mahaifinki ya kamu da rashin lafiya saboda baƙin cikin rabuwa da ke da sanin cewa ba zai iya zuwa inda kike ba ya karɓo ki. Bisa wannan dalili ne ya kwanta rashin lafiya, kullum sai dai a kwantar a tayar. Babu irin ƙoƙarin da 'yan uwansa ba su yi ba na nema masa magani, amma abin sai ya ci tura. Kin san cewa mahaifinki shine sarkin yaƙi a garin nan, kuma sarki na matuƙar ƙaunarsa. Bisa hakan ne sarki ya sa aka ɗauke shi aka kai shi can gidan sarauta domin ya yi jinyarsa da kansa, kuma ya umarce mu da mu yi gadin gidan naku, saboda kin san cewa akwai tarin sirrikan tsafinsa a cikin gidan wanda duk duniya babu kamar su. An ce ke kaɗai kike da irin sirrikan tsafin a jikinki.
Lokacin da wannan badakare ya zo nan a zancensa, sai hankalin Arfila da Najib ya dugunzuma fiye da koyaushe. Nan take hawaye ya zubo musu. Arfila ta yi shiru tana tunani. Babban abin da ya tayar mata da hankali shine a iya saninta da mahaifinta bai taɓa zuwa gidan sarki ba. Ko da yaƙi za a fita, sai dai a tura a gaya masa ya shirya ya taho a haɗu da shi a filin daga. Asalin Sadauki Awaisu shi ma ɗan gidan sarauta ne, kuma ubansu ɗaya da sarkin garin, amma ko kaɗan shi baya sha'awar harkokin sarauta. A rayuwar Sadauki Awaisu shi ba shi da wani buri wanda ya fiye gawurta a harkokin tsafi da jarumta a duniya, amma ko kaɗan dukiya da mulki ba sa gabansa. Sarkin garin da Sadauki Awaisu su kaɗai ne 'ya'ya a wajen mahaifinsu, amma Awaisu ne babba. Tun mahaifinsu yana da rai, Awaisu ya ce shi ba zai yi sarauta ba, ya bar wa ɗan uwansa. Kuma tun daga sannan ya haɗa nasa inasa ya bar gidan sarautar, ya gina nasa a can bayan gari ya tare. A wannan lokaci ne mahaifiyar Arfila na ɗauke da cikin Arfila. A ranar da ta haifi Arfila ne ta mutu. Arfila ta taso bata san kowa ba sai mahaifinta da kuma hadimansa. Sa'ad da ta fara girma ne ya ba ta labarin mahaifiyarta da kuma labarin dangantakarsa da gidan sarauta. Ko sau ɗaya bai taɓa ɗaukar ta ya kai ta gidan sarautar ba, kuma shi ma sarkin bai taɓa zuwa gidansu ba a matsayin ya kawo ziyara ga ɗan uwansa. Wata rana Arfila ta dubi mahaifinta Sadauki Awaisu ta ce, "Ya abbana, ka gaya mini cewa sarkin garin nan ɗan uwanka ne, to me yasa baka zuwa wajensa, shi ma baya zuwa wajenka?" Lokacin da ya ji wannan tambaya, sai ya sunkuyi da kansa ƙasa, ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba. Sannan ya yi ajiyar zuciya, ya ɗago ya dubi Arfila ya ce, "Ya ke ‘'yar uwata, a bar soyuwa a cikin raina, ki sani cewa duk ranar da na je gidan sarki ko kuma shi ya zo gidana, to daga wannan rana sai ɗaya daga cikinmu ya rasa matsayinsa, ko dai ni na rasa dukkanin sihirin tsafina ko kuma shi sarki ya rasa mulkinsa." Sa'ad da Arfila ta zo daidai nan a tunaninta, sai zuciyarta ta buga da ƙarfi, domin ta san dole ne a cikin biyu, dole ne a yi ɗaya. Ko dai mahaifinta ya rasa dukkanin sihirinsa ko kuma sarki ya rasa karagarsa. Nan take ta ji bata gamsu da bayanin da wannan badakare ya yi mata ba, saboda haka sai ta juya da gudu ta nufi hanyar da za ta kai ta gidan sarautar garin. Nan da nan kuwa Arfila ta isa ƙofar gidan sarautar. Da zuwa sai ta iske mahaifinta tsaye a ƙofar gidan, idanunsa sharkaf da hawaye ya kura mata idanu. Al'amarin da ya matuƙar girgiza ta kenan, ta cika da tsananin mamaki. Ta tsaya cak daga nesa suna kallon juna. Ta ce a ranta, yaya mutumin da aka ce da ita yana kwance magashiyan ba shi da lafiya, kuma gashi yanzu a tsaye a gabanta bisa dugadugansa? Kuma ina dalilin zubar da wannan hawayen idanunsa, ko kuwa na farin cikin ganinta ne? Arfila ta tambayi kanta a cikin zuciyarta kuma ta kasa baiwa kanta amsa. Ko da Sadauki Awaisu ya ga Arfila ta tsaya a nesa ta ƙi ƙarasowa gare shi, sai ya durƙusa bisa gwiwoyinsa ya buɗe hannayensa ya ce, "Rugo gare ni ya ke ‘'yata, na ji ki a jikina, ashe za mu sake saduwa a wannan duniya. Rugo gare ni ya ke rabin jikina, rabin ruhina, kuma cikamakin burina." Kwarjin haka sai Arfila ta ruga da gudu, saboda ta san cewa mahaifinta ne kaɗai yake mata irin wannan furuci. Sai da ya rage saura ƙiris ta isa gare shi, sai ta ga ya ɓace daga inda yake durƙushe, ya bayyana a bayanta yana mai ƙyalƙyala dariya. Al'amarin da ya matuƙar firgita Arfila kenan, ta juya a tsorace ta dubi Awaisu ta ce, "Wane ne kai? Ina mahaifina yake?" Kwarjin wannan tambaya sai Awaisu ya rikiɗe ya koma Gimbiya Shukura, matar Sarki Barusa, tana ƙyalƙyala dariya. To masu sauraro, ku yi haƙuri da wannan, ina mura ne. Sai da ya rage saura ƙiris ta isa gare shi, sai ta ga ya ɓace daga inda yake durƙushe, ya bayyana a bayanta yana mai ƙyalƙyala dariya. Al'amarin da ya matuƙar firgita Arfila kenan, ta juya a tsorace ta dubi Awaisu ta ce, "Wane ne kai? Ina mahaifina yake?" Kwarjin wannan tambaya sai Awaisu ya rikiɗe ya koma Gimbiya Shukura, matar Sarki Barusa, tana ƙyalƙyala dariya. Daga can kuma sai ta murtuke fuska ta daka wa Arfila tsawa ta ce, "Ke yarinya, ki sani cewa rayuwar mahaifinki da ta ɗan uwansa duk suna hannuna. Idan kina so su tsira da rayuwarsu, to ki bi dukkanin umarnina. Ki sani cewa a halin yanzu mulkin wannan gari a hannuna yake, domin na zo na yaƙi garin nan gaba ɗaya, ni kaɗai na ci su da yaƙi." Kwarjin wannan batu sai Arfila ta tsandar ihu ta ce, "Ya ke wannan hatsabibiya, ki sani cewa ƙaryarki ta sha ƙarya, domin baki isa ki yaƙi da mahaifina ba.
Har ki ci shi da yaƙi, domin duk abin da kike takama da shi ya fi ki. Shukura ta bushe da dariya, sannan ta haɗa fuska ta ce, ai ba fito na fito muka yi da shi ba, kamar yadda na yaudare ki a yanzu haka na yaudari kowa a garin nan na ci su da yaƙi. Yanzu nan zan nuna miki halin da mahaifinki yake ciki, idan kika bi umarnina ya kuɓuta, idan kuwa kika bijire mini ya hallaka. Ko da gama faɗin haka sai Shukura ta wuce zuwa cikin gidan sarautar. Dakaru suka ringa ratsewa suna bata hanya cikin ɗari-ɗari. Arfila ta bi ta a baya har suka shiga cikin turakar sarki. Babu abin da ya ɗaure Arfila kai face yadda gaba ɗaya dakarun gidan ke ta ratsewa Shukura cikin girmamawa tamkar ita ce sarkin birnin. Arfila ta tambayi kanta a cikin zuciyarta ta ce, wai shin Gimbiya Shukura da ƙarfin tsiya ta karɓi birnin nan ne ko kuwa da ƙarfin sihiri? Amsar da ta kasa baiwa kanta kenan. Da shigarsu cikin turakar sai Arfila ta yi arba da mahaifinta Sadauki Awaisu kwance a kan gado, an ɗaure shi tamau da wata irin sarƙar tsafi wacce ta kanannaɗe jikinsa gaba ɗaya ta zagaye shi. A ɓangaren kudancin gadon da yake wani gadon ne daban, sarkin garin ne a kwance, shi ma an ɗaure shi tamau da irin wannan sarƙa. Ko da Shukura ta yi nuni da hannunta zuwa kan Sadauki Awaisu, sai sarƙar tsafin ta ƙara ɗaure shi tamau, ya ƙwalla ihu sakamakon zafin da ya ji, tamkar ƙasusuwan jikinsa za su kakkare. Gimbiya Shukura ta bushe da dariyar mugunta, ita kuwa Arfila ta ruga da gudu zuwa kan mahaifinta, ta rungume shi kuma ta fashe da kuka tana mai duban Shukura ta ce, ya ke wannan matsafiya, ki gaya mini abin da kike so ne miki domin ki ƙyale mahaifina, kada ki salwantar da rayuwarsa. Ko da jin haka sai Sadauki Awaisu ya yi farate ce, ya ki ata, kada ki bi umarnin wannan azzaluma, domin ko kin yi abin da take so ba za ta fasa hallaka mu ba. Ki sani cewa ta cika mayaudariya kuma maci amana, kuma a halin yanzu ta fi kowa ƙarfin sihiri a duniya. Sihiri ɗaya ne ya rage mata, wato wanda ke cikin jikinki. Arfila ta kalli Awaisu cikin mamaki ta ce, ya kai abana, yaya aka yi wannan mata ta samu nasara a kanka alhalin ka fi ta ƙarfin damtse da na sihiri? Awaisu ya gyaɗa kai cikin takaici ya ce, ai kamar yadda na gaya miki, ta zo garin nan ne a siffar 'yar uwar mahaifiyarki wacce ke zaune a birnin Kisra, wadda rabona da ita tun da aka yi rashin mahaifiyarki, tun da ta tafi bata sake dawowa garin nan ba. Kwatsam sai na ganta ta zo. Bayan na sauke ta a gidana sai ta gaya mini cewa an yi yaƙi ne a birnin Kisra, an kashe mijinta da 'ya'yanta biyu, don haka yanzu ba ta da kowa a duniya, shi yasa ta taho gare mu. A lokacin ne ta tambayi labarin ki, na gaya mata cewa ai boka Shamzubul Azwas ya sace ki tsawon shekaru. Kwarjin haka sai ta fashe da matsanancin kuka na baƙin ciki, da ƙyar da siɗin goshi na shawo kanta ta daina kukan. Ina mai rarrashinta tana cewa shikenan yanzu babu wanda za ta kalla ta gani a matsayin tsatson jininta. Daga wannan rana ta ci gaba da zama a gidana, ya zama na cewa tana yin ayyukan gidan kamar yadda mahaifiyarki ke mini sa'ad da tana raye, hatta abinci ita take girkawa tana bani ina ci. Kin sani cewa dama ita 'yar uwar mahaifiyar taki kamar su ɗaya da mahaifiyarki, don haka sai soyayya ta shiga tsakaninmu. Cikin ƙanƙanin lokaci maganar aure ta wakana. A daren da na shiga ɗakin amarya ne na tsinci kaina a cikin wani irin mugun hali, domin nan take na daina jin ƙwarin jikina, na yanke jiki na faɗo ƙasa daga kan gado, kuma na ji ko ɗan yatsan hannuna ba zan iya ɗagawa ba. Haka kuma sai na ji gaba ɗaya sirrikan tsafina sun daina aiki. A wannan lokaci ne amaryata tana zaune a gefen gado, kawai sai ta ƙura mini ido tana murmushin mugunta. Da ƙyar na juya da kaina na kalle ta, kuma na buɗe baki na ce, ya ke matata, ina dalilin faruwar wannan al'amari a gare ni? Ko da jin wannan tambaya sai ta bushe da mahaukaciyar dariya, sannan ta yi girgiza ta rikide zuwa kamannin Shukura matar sarki Barusa. Nan take ta gabatar da kanta a gare ni, sannan ta ce, ya kai wannan sadauki, ka yi sani cewa ‘yar uwar matarka tana can birnin Kisra tare da mijinta da ‘ya'yanta lafiya ƙalau. Kawai na juya zuwa kamanninta ne na zo nan ƙasar domin na kama garin naku kafin su sarki Sahibul Hairi su iso tare da ‘yarka Arfila. Ko da jin haka sai na cika da farin ciki, duk da cewa ina cikin wannan hali. Na ce, yanzu kina nufin cewa su sarki Sahibul Hairi sun sami nasarar ɗauko Arfila daga fadar sarki Shamzubul Azwas? Shukura ta yi murmushi ta ce, ƙwarai kuwa, kuma suna nan akan hanyar su ta zuwa nan domin su miƙa Arfila a gare ka. Buƙatar sarki Sahibul Hairi ita ce ka ɗauke shi ka kai shi garin 'yan mata uku waɗanda idan ya aure su sai ya fi kowane sarki ɗaukaka, mulki da ƙarfin arziki.
Ni kuwa ba zan taɓa bari ya samu wannan matsayin ba. Idan ya same shi, burina na son mallakar duniyan nan gaba ɗaya ba zai cika ba. Lallai ni ce nake son na hau wannan matsayi wanda Sarki Sahibul Hairi ke buƙata. Abu na farko da zan yi shine na sake raba ka da ‘yarka Arfila, na tafi da ita zuwa can birninmu, na cire sirrikan tsafin jikinta wanda ka saka mata, na mai da shi jikina domin na samu irin ƙarfin da Boka Shanzubul Azwas ya samu. Kai kanka ka sani cewa Arfila ce kawai mai irin wannan sihiri. Bayan na cire sirrikan daga jikinta, na sa shi a jikina, sannan sai ka raka ni inda waɗannan 'yan mata uku suke domin na kama su, su ma na cire sihirin da ke jikinsu, ya zama na cewa na fi kowa arziki da ɗaukaka a duniya, tunda na fi kowa ƙarfin sihiri. Ko da gama wannan jawabi sai Shukura ta bushe da dariyar mugunta. Tana cikin dariyar ne ta dafa ni, nan take muka ɓace tare da ni da ita. Ba mu bayyana a ko'ina ba sai a tsakiyar turakar nan inda muka iske ɗan uwana a kwance a kan gadonsa yana ta sharar bacci. Nan take ta yi nuni da hannunta, sarkar tsafi ta ɗaure shi. Ni ma sai ta nuno ni da hannu, na tsinci kaina a kan gadon ɗaure da sarkar sihiri kamar yadda sarki ya kasance. Tun daga wannan rana Shukura ta ringa wanzuwa a cikin siffar sarkinmu, shi yasa kika ga kowa yana biyayya a gare ta, sai abin da ta ce shi ake yi. Yanzu ke kaɗai ce kike ganinta a cikin ainihin siffarta, hatta ni da sarki a cikin siffar sarkin muke ganinta. Ko da jin wannan batu sai Arfila ta juya ta kalli Shukura ta ce, yanzu me kike son na yi miki ki kyala mahaifina ba za ki kashe shi ba? Sa'ad da Gimbiya Shukura ta ji wannan batu daga bakin Arfila, sai ta tuntsure da dariyar farin ciki, sannan ta murtuƙe fuska tamkar wadda aka aiko mata da saƙon mutuwa, ta ce, abu na farko da nake son ki da shi shine ina so ki cire ɗamarar da ke jikinki ki ajiye ta a gefe ɗaya, sannan na baki wuta ki ƙona ɗamarar da hannunki. Abu na biyu da zaki shine zaki koma can ƙofar garin tare da ni, kuma zan je ne a siffar mahaifinki domin mu tarbi su Sarki Sahibul Hairi, mu shigo da su har nan cikin fadar domin na hallaka su cikin salim alim, sannan na ɗauke ki na tafi da ke. Kwarjin wannan batu sai Arfila ta miƙe tsaye daga kan mahaifinta, ta dubi Shukura ta ce, yanzu menene tabbacin idan na aikata duk abin da kika umarce ni ba za ki taɓa lafiyar mahaifina ba? Da jin wannan tambaya sai Shukura ta yi murmushi ta ce, za ki same ni mai cika alkawari idan har kika aikata abin da na umarce ki. Arfila ta ce, ai ke ba mai cika alkawari ba ce, idan da mai cika alkawari ce ke ba za ki taɓa cin amanar mijinki ba, Sarki Barusa, tunda bai rage ki da komai ba a rayuwarsa, sannan ya nuna miki tsananin ƙauna kamar yadda uwa ko uba yake son ɗan da suka haifa. Ko da jin wannan batu sai Shukura ta fusata, ta sake nuni da hannunta izuwa kan Sadauki Awaisu. Kawai sai wannan sarƙa ta sihiri ta ƙara matsa Sadauki Awaisu ta mau fiye da karon na farko. Awaisu ya kurma uban ihu, wannan karon har sai da ƙashin ƙafarsa ya kare ya yi ƙara ƙal. Arfila ta rusa ihu kuma ta zara takobinta ta yi kan Shukura da nufin ta sare ta. Sai Shukura ta daka mata tsawa ta ce, idan kika ƙaraso inda nake zan ƙarasa mahaifinki. Kawai ki yi abin da na umarce ki, baki da wani zaɓi. Cikin ƙarfin hali Awaisu ya dubi Arfila a lokacin da gaba ɗayan fuskarsa ta cika da gumin wahala, ya ce, na gaya miki kada ki bi umarninta, da dai ta umarce ki ki ci amanar su Sarki Saibulari waɗanda suka sha wahala suka ɗauko ki daga cikin fadar Boka Shamzubul Azwas kuma suka kawo ki har nan domin ki sadu da ni, ai gwara ki bari ta kashe ni. Fata na shine burinta kar ya cika, tunda ta kasance azaluma wacce za ta haddasa zalunci a doron ƙasa. Ya ke ‘yata, na gani a cikin madubin tsafi na cewa kin karɓi addinin Musulunci a gurin Gimbiya Humaira tun kafin Shukura ta zo garin nan, kuma ko kaɗan bana baƙin ciki da hakan. Dama shiri na shine da zarar kin dawo gare ni, ni ma na karɓi wannan addini kuma na sa sarkinmu shi ma ya karɓa domin gaba ɗaya al'ummar ƙasar nan su ma su karɓe shi. Ya ke ata, in kika bi umarnin Shukura duk wannan shirin ya tarwatse kenan. Ina tabbatar miki da cewa ni da sarki duk mutuwa za mu yi. Lokacin da Sadauki Awaisu ya zo nan a zancensa sai hankalin Arfila ya dugunzuma, ta rasa abin da za ta yanke wa kanta hukunci. Kawai sai ta kama kallon fuskar sarki da Sadauki Awaisu. A sannan kuma sai ta dubi Shukura wacce ke tsaye tana murmushin mugunta. Arfila ta kama ɗuru-ɗuru da sake-saken zuciya.
Bayan ta ɗan yi nazari a cikin zuciyarta, sai kawai sai ta kwance wannan ɗamara da ke jikinta ta ajiye a gefe ɗaya. Ko daga nan haka sai Shukura ta bushe da dariyar mugunta da farin ciki. Nan take Shukura ta yi tsafi, sai ga wutar ice ta bayyana a hannunta. Kawai sai ta miƙa Arfila wutar, sai ta karɓa, sannan ta ce da ita, "Maza ki ƙona wannan ɗamara." Arfila ta nufi inda ta ajiye ɗamarar, tana waigen Shukura da su Sadauki Awaisu, hawaye na zuba daga cikin idanunta. Kai da gani ka san ba a san ranta za ta ƙona ɗamarar ba, sai bisa dole tunda ba yadda za ta yi. Shi kuwa Sadauki Awaisu sai takaici ya rufe shi, bai san sa'ad da ya matso kwallar baƙin ciki ba. Shi kuwa sarki dama ya daɗe yana ta kukan zuci da zahiri bisa halin da ya tsinci kansa ƙarƙashin ikon Gimbiya Shukura a matsayinsa na sarki guda mai cikakken iko, amma sai yadda aka sarrafa shi tun daga shi an ƙwace masa karagarsa da jama'arsa. Tun daga ranar da ya buɗe ido daga bacci ya ga Shukura tsaye a kansa, bai ƙara miƙewa zaune ba, yana kwance a kan gado a ɗaure. Shukura ce ta ci gaba da zartar da komai na sarautar ƙasar. Haka Arfila ta ɗosana wannan wuta a kan wannan ɗamara, tana ji tana gani. Nan take ɗamarar ta kama cin wuta, cikin daƙiƙa kaɗan ta ƙone ƙurmus ta zama toka. Ko daga nan haka sai Gimbiya Shukura ta bushe da dariyar farin ciki ta ce, "Yanzu kin bi umarnina na ɗaya da na biyu, saura na uku kawai. Sai ki biyo ni a baya mu je can ƙofar gari inda kika baro su Sarki Saibulari. Kafin mu je, ina mai gargaɗinki da kada ki kuskura ki ce za ki wani abu ba daidai ba a gare ni, domin kina yin ɗan kuskure ko kika ce za ki tona min asiri a wajen su Gimbiya Humaira a bakin ran mahaifinki." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Gimbiya Shukura ta juya ta fice daga cikin turakar. Arfila ta bi ta da sauri a lokacin da Sadauki Awaisu ya bi su da kallo kawai cikin tsananin takaici da baƙin ciki, hawaye na kwarara bisa kumatunsa. Gimbiya Shukura da Arfila suka jera suna tafiya a cikin harabar gidan sarautar tamkar babu wata damuwa a tsakaninsu. Abinda idanun jama'ar gidan ke gani shine sarkinsu tare da Arfila 'yar sarkin yaƙi, don haka duk inda suka wuce sai a yi ta kallon su cikin matuƙar mamaki, domin an san cewa Arfila ta ɓace tsawon shekaru, amma yanzu gashi ta dawo. Alhalin an ce sarkin bokayen aljanun duniya ne ya sace ta, kuma babu mahalukin da zai iya shiga fadarsa ya karɓo ta. To wai shin yanzu yaya aka yi ta dawo gida? Amsar da babu wanda ya santa kenan. Sarki Saibulari da Bawa Halub da Gimbiya Humaira suna zaune a ƙofar birnin, sun gaji ainun da jiran dawowar yarinya Arfila, sun ƙagu sosai. Har Humaira ta fara zargin anya ko lafiya, bai kamata su ci gaba da jiran gawar shanu ba. Cikin matuƙar damuwa Sarki Saibulari ya dubi Humaira ya ce, "Ya ke wannan jaruma mai abun mamaki, yanzu me ya kamata mu yi?" Humaira ta ce, "Ai tun da dai yarinyar nan ta daɗe bata dawo ba, lalle akwai abin da ya faru ba daidai ba, saboda haka ina ganin cewa kawai mu shiga cikin garin nan ta kowane hali, ko da salama ko da tsiya-tsiya." Nan take Humaira ta miƙe tsaye ta zara takobinta ta nufi bakin ƙofar. Sarki Saibulari da Ba Halub ma suka zara nasu takuban suka take mata baya. Ko da masu tsaron ƙofar suka hango su, sai su ma suka zazzare nasu makaman suna jiran isowarsu domin a rugunsume. Ba zato ba tsammani sai masu tsaron ƙofar suka ji an daka musu tsawa daga bayansu. Cikin sauri suka waiga, sai suka ga ashe sarkinsu ne tare da yarinyar Arfila. Cikin gaggawa suka dare suka ba su hanya suka wuce ta tsakiyarsu suka nufi inda su Humaira suke. Humaira, Sarki Saibul Hari da Bawa Halub sai suka cika da tsananin mamaki lokacin da suka hango yarinya Arfila tare da mahaifinta Sadauki Awaisu a tafe cikin nishaɗi, Awaisu riƙe da hannun Arfila. Da isowarsu sai Awaisu ya dubi Sarki Saibulari cikin tsananin farin ciki ya rungume shi yana mai cewa, "Lale marhaban da sarki mai daraja wanda ya share mini hawayen baƙin ciki na tsawon shekaru. Lallai zan kasance mai taimakonka har izuwa lokacin da buƙatarka za ta biya, ko da kuwa zan rasa rayuwata." Ko da jin haka sai Sarki Sahibul Hairi ya cika da matuƙar farin ciki, ya janye jikinsa daga jikin na Awaisu, sannan ya ba shi hannu suka gaisa. Ko da gaisuwar tasu sai jikin Sarki Sahibul Hairi ya yi sanyi, ba komai ne ya janyo hakan ba face irin yanayin da ya ja hannun Awaisu mai tsananin taushi tamkar na mata. Awaisu ya dubi Sarki Sahibul Hairi ya ce, "Ya naga jikinka ya yi sanyi ne?" Sarki Sahibul Hairi ya yi murmushi ya ce, "Babu komai, kawai na tuno da irin halin da kake ciki ne a yanzu.
Na farin ciki bisa sake saduwa da 'yarka Arfila. Tabbas na san cewa a yanzu babu wanda ya fi ka murna da kwanciyar hankali a wannan birni. Kwadajin wannan batu sai Awaisu ya bushe da dariya ya ce, tabbas abin da ka faɗi gaskiya ne, kuma babu wanda ya fi ni baƙin ciki a lokacin da aka raba ni da Arfila. Inda ba ku je kun ɗauko ta kun dawo mini da ita ba, tabbas zan iya kamuwa da cutar ajali a koyaushe. Ko da gama faɗin haka sai Awaisu ya dubi Gimbiya Humaira da ba Halub da kyau, sannan ya yi murmushi ya ce, an gaishe ku manyan jarumai, hakika kun sha gwagwarmaya tsakaninku da Sarki Shanzubul Azwas da Sarki Barusa. Na gamsu cewa kun cika manyan sadaukai a duniya waɗanda har abada ba za a taɓa mantawa da sadaukantakarsu ba. Cikin matuƙar mamaki Humaira ta dubi Awaisu ta ce, yaya aka yi kasan irin gwagwarmayar da muka yi da su Shanzubul Azwas, alhalin tsafinsu ya fi naka tasiri, ba za ka iya ganin al'amarinsu ba a cikin tsafinka? Kwarjin wannan tambaya sai Sadauki Awaisu ya ɗan rikice ya kasa ba da amsa da wuri, amma sai ya ɗan wayance ya ce, ai Arfila ce ta bani labarin duk abin da ya faru a gare ku. Kwarjin haka sai Sarki Sabul Hairi da ba Halub suka yi ɗan murmushi, ita kuwa sai ta tsuke fuska domin ko kaɗan bata ji ta aminta da Awaisu ba. Awaisu ya dube su gaba ɗaya cikin fara'a ya ce, yanzu sai ku zo mu shiga cikin gari domin mu je gidana ku zauna ku huta ku ci abinci. Ba ta da gadamar komai ba kuwa su Humaira suka bi Sadauki Awaisu da Arfila zuwa cikin garin. Sai da suka yi 'yar tafiya mai ɗan tsawo sannan suka iso gidan Sadauki Awaisu. Da zuwa masu gadi suka buɗe musu ƙofa suka shiga ciki. Shigar suke da wuya sai ga kuyangi maza da mata sun tarbe su da lale marhaban, suka yi musu rakiya har izuwa babbar turakar gidan. Daga nan kuma sai Awaisu ya umarci wani hadimi da ya je ya nuna Humaira nata ɗakin daban. Sarki Sabulari da ba Halub ma sai aka kai su nasu ɗakin daban, shi ma Najib sai aka kai shi nashi ɗakin daban. Aka umarci kuyangi da su shirya abinci na musamman ga baƙi. Lokacin da aka kai Humaira a ɗakinta aka tafi aka barta ita kaɗai, sai ta rufe ƙofar ɗakin sannan ta shiga kewaye ta je ta yi alwala ta gabatar da sallah. A lokacin ne ta tuno da Arfila, ta ce a ranta, Allah ya sa dai Arfila bata shagala gabarin yin sallah ba. Bisa farin cikin saduwa da mahaifinta, ko da ayyana hakan sai Humaira ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfi, nan take hankalinta ya dugunzuma. Ta tuno da tambayar da ta yi wa Awaisu ɗazu, ya dabarbarce ya kasa bata amsa da wuri. Nan take ta ji bata amince da Awaisu ba, ta fara wasuwasi a zuciyarta tana mai cewa, anya kuwa wannan Awaisun ne ainihin mahaifin Arfila? Ni kam ba zan saki jiki da shi ba har izuwa lokacin rabuwarmu. Gama ayyana hakan ki da wuya sai Humaira ta ji an ƙwanƙwasa mata ƙofa, al'amarin da ya fusata ta kenan. Ta ce a ranta, me za a yi da irin wannan al'adar banza ta kafirai, sai dai a ƙwanƙwasa maka ƙofa ba za a yi maka sallama irin ta addinin musulunci ba. Kawai sai ta buɗi baki ta ce, shigo. Ko da ƙofar ta buɗe ta yi arba da wani kyakkyawan saurayi mai tsananin kyau. Tunda Humaira ta zo duniya ba ta taɓa ganin ɗa namiji mai kyansa ba. Saurayin ya ci ado na gaban kwatance cikin sutura mai tsadar gaske wacce ta fi ƙarfin ƙaramin sarki. Hakika babu wata mace lafiyayya da za ta ga wannan saurayi ba ta yi sha'awarsa ba. Saurayin na ɗauke da farantin abinci na ƙasaita iri-iri da ababen sha dangin su ruwan inibi da ruwan haɗaɗɗen tataccen sauran 'ya'yan itatuwa. Ƙamshinsu ya cika ɗakin gaba ɗaya. Ko da Humaira ta yi arba da wannan saurayi sai zuciyarta ta buga da ƙarfi a karo na biyu. Nan take ta yi hailala a cikin zuciyarta ne mai tsaron Allah daga sheɗan. Nan take ta ji ta tsani saurayin kuma ta tsani abincin da ya kawo. Yayin da saurayin ya ajiye farantin abincin bisa wani tebur da ke dab da Humaira, sai ya tsuguna ya ɗauki tambulan da ruwan inibi zai zuba a kofi da nufin ya miƙa mata domin ya birge ta. Ko kallonsa ba ta yi ba ta daka masa tsawa ta ce, ba na buƙatar kai mini komai kuma ka yi sauri ka ɓace mini da gani. Cikin rawar jiki saurayin ya miƙe zumbur ya fice daga cikin ɗakin. Bai zame ko ina ba sai wannan babbar turaka ta gidan inda ya iske Arfila da Awaisu zaune sun yi jugun-jugum babu mai cewa uffan. Cikin girmamawa saurayin ya durƙusa a gaban Awaisu sai ya rikide ya zama wani baƙin aljani mai matuƙar muni da ban tsoro. Awaisu ya dubi aljanin ya ce, menene labari ya kai Zalmalu? Aljani Zalmalu ya dukar da kansa cikin alamun tsoro da fargaba ya ce, ya shugabana, ai ko kaɗan Humaira bata saurare ni ba, koro ni ma ta yi, kuma Sa'ad da na matsa dab da ita, sai na ji kamar an tsamo ni a cikin tafasasshen ruwa. Ba shiri na fito daga cikin ɗakin. Ko da jin haka sai baƙin ciki ya lulluɓe Awaisu, ita kuwa Arfila sai ta cika da tsananin farin ciki. Awaisu ya sake duban aljani Zalmalu ya ce, "Yaya batun Sarki Saibulari da bawan Saluf kuma?" Ko da jin wannan tambaya sai Zalmalu ya yi murmushi shi, "Ai waɗannan tuni mun fara samun nasara a kansu, domin tuni sun ci abincin da muka kai musu har sun ɓingire da bacci." Awaisu ya yi murmushi ce, "Da kyau Zalmalu, aikinka na kyau. Yaya labarin Najib kuwa? Ya ci abincin shi kuma ko bai ci ba?" Zalmalu ya ce, "Ai shi ma Najib ƙin cin abincin yayi. Lallai a daren yau zan halaka Sarki Saibul Hairi da bawan Saluf. Ita kuwa Humaira kafin daren yayi lallai za mu sake jarraba wani taggun a kanta domin mu sami lagonta. Ka sani cewa ita musulma ce, tana da ƙarfin tsari irin nasu a jikinta, sai mun yi da gaske." Zalmalu ya ajiye zuciya ce, "Ai ni dai kam tafi ƙarfina ya shugabana, ba zan iya sake tunkarata ba, sai dai ke da kanki ki san hanyar da za ki ɓullo mata." Da jan haka sai Awaisu ya bushe da dariya ya ce, "Ai babu mai tarar zaki sai ɗan uwansa zaki, ka bar ni da ita, lallai a daren yau zan ga ta kafin wayewar gari. Tashi ka tafi, na sallame ka." Ko daga mafaɗin haka sai aljani Zalmalu ya ɗaiɗaice tamkar 'ya'yan ƙwayar zarra, sannan ya ɓace ɓat tamkar bai taɓa wanzuwa a wajen ba. Ɓacewarsa ke da wuya sai Awaisu ya dubi Arfila ya tuntsure da dariya, sannan ya haɗa fuska ya ce, "Na gama da abokan tafiyar ki biyu, saura guda ɗaya jal. Ina mai daɗa yi miki tuni da cewar idan kika kuskura kika yi wani abu da ba daidai ba, lallai za ki arba da gawar mahaifinki a koyaushe." Kurjin wannan batu sai idanun Arfila suka ciko da ƙwalla, ta fara zubar da hawaye, hawayen takaici da baƙin ciki. Al'amarin Gimbiya Humaira kuwa, bayan ta kori wannan kyakkyawan saurayi daga cikin ɗakinta, sai ta ƙi cin wannan abinci da ya kawo mata na alfarma, duk da cewa kuwa tana jin yunwa da ƙishirwa. Kawai sai ta buɗe jakarta ta ɗauko ragowar wani gasasshen nama daga cikin guzurinta na tafiyar ta ci, kuma ta ɗaga battar ruwanta ta sha, sannan ta yi godiya ga Allah. Kammala cin abincin ke da wuya sai ta ji babu abin da take so sama da ganin abokan tafiyarta, gashi bata san ɗakin da aka kai su ba. Kawai sai ta miƙe tsaye ta fara tafiya ba tare da fargabar komai ba. Ta buɗe ƙofar ɗakinta ta fita, ta janyo ƙofar ta rufe, sannan ta ci gaba da tafiya a cikin gidan. Tana shiga wannan lungu ta faɗa wancan saƙo, tana leƙa kowane ɗaki. Bisa mamaki sai Humaira ta ga Allah ya makantar da dukkanin barorin gidan da hadimai, san ba sa ganinta, kuma gashi ta gabansu take wucewa, wani lokacin ma ta tsakiyarsu take ratsewa har tana bangazar kafaɗunsu, amma ko alamunta ma ba sa ji bare su ganta. Haka dai Humaira ta ci gaba da leƙa ɗakunan daban-daban har ta shiga ɗakin da su Sarki Sabul Hairi suke. Da shigarta cikin ɗakin sai ta iske su a kwance tamkar gawarwaki, ko numfashin kirki ba sa iya yi. Cikin ruɗewa da tashin hankali ta rugo kansu ta tsuguna, kawai sai ta fara karanta addu'o'i na musamman tana tofa musu. Cikin daƙiƙu kaɗan suka farka a tare suna masu jan dogon numfashi. A lokaci guda kuma a firgice suka miƙe zaune zumbur suna zara idanu. Al'amarin da ya baiwa Humaira dariya kenan, bata san sa'ad da ta ɗan dara ba. Cikin ruɗewa Sarki Sabulari ya dube ta ya ce, "Ya ke ma'abociyar kyau da jaruntaka, menene ya faru gare mu ni da bawana Haluf?" Sa'ad da Humaira ta ji wannan tambaya sai ta ajiye zuciya, sannan ta ce, "Ni dai ina zaune a can ɗaki na ni kaɗai, sai ga wani saurayi mai tsananin kyau irin wanda ban taɓa gani ko a mafarki da labari ba ya shigo mini ɗauke da abinci na alfarma. Ina ganin sa sai tsigar jikina ta tashi, na ji ban aminta da shi ba, don haka sai na daka masa tsawa na kore shi daga cikin ɗakin. Yana fita sai na ji ba ni da wani sauran sukuni face na ganku don na san halin da kuke ciki. Saboda haka sai na kama karanta waɗansu addu'o'i a cikin zuciyata, sannan na fito daga cikin ɗakina na yi ta dube-dube da leƙe-leƙe har na shigo nan. Ubangiji na bai baiwa kowa ikon ganina ba. Ina shigowa na iske ku a kwance tamkar gawarwaki, ko numfashin kirki ba kwa iya. Cikin hanzari na karanta wata addu'ar daban na tofa muku. Faruwar hakan ke da wuya sai na ga kun farka firgigit a cikin ɗimauce tamkar waɗanda suka yi dogon suma. Lalle abincin da aka baku kuka ci an sa banju mai ƙarfi a cikinsa, saboda haka ni dai ko kaɗan ban aminta da wannan Awaisun ba a matsayin mahaifin Arfila." Sada Humaira ta zo nan a zancenta sai Sarki Saibulari da Bawa Haluf suka yi ajiyar zuciya a tare suka jinjina al'amarin. Sannan Sarki Saibulari ya dubi Humaira cikin alamun karayar zuciya ya ce, "Ya ke ma'abociyar kyawu da jarumtaka, Hakika kin ceci rayuwata har sau uku kenan. Lallai kina bina bashin da bana zaton zan iya biya. Amma ina fatan na samu damar biyan ki wannan bashi ko da sau ɗaya ne kafin mu rabu. Yanzu dai menene abin da ya kamace mu da yi? Humaira ta ja numfashi ta ce, ya zama dole mu yi bincike mu tabbatar da cewa wannan Awaisun shine mahaifin Arfila. Idan kuwa muka gane cewa ba shi bane, to fa dole ya ba mu Arfila mu nemi mahaifinta na gaskiya mu danƙa ta a hannunsa. Ni fa abin da ya razanar da ni kenan kawai a garin nan. Saboda haka yanzu yanzu nan nake son mu tura a kirawo Arfila da mahaifin nata domin mu tantance komai. Kafin Humaira ta gama rufe bakinta sai suka ji an ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Cikin haɗin baki suka ce, shigo. Nan take aka turo ƙofar, sai ga baƙin bawa ya shigo, fuskarsa cike da anuri. Bawan ya risina a gare su gaba ɗaya ce, ya ku waɗannan manyan baƙi masu daraja, ku yi sanin cewa mai girma sarkin yaƙi ne ya turo ni na yi muku jagora zuwa can filin shaƙatawa domin ya yi ganawa ta musamman da ku. Kwatacin wannan batu sai Humaira ta fara miƙewa tsaye tana mai gyara takobinta da ke ɗaure a ƙugunta ta ce, mu je zuwa ya babban hadimi. Ko daga nan haka sai sarki Saibulari da bawa Haluf suma suka miƙe tsaye da hanzari. Nan take kuwa baƙin bawan ya juya ya fita daga cikin ɗakin ya nufi wani ɓangare daban na gidan. Su Humaira na biye da shi. Haka dai suka ci gaba da tafiya cikin harabar gidan, su kutsa nan su fita can, kamar tafiyar ba za ta ƙare ba. Babu abin da ya ɗaure su Humaira kai face ganin yadda suke ta shiga sako-sako, lungu-lungu. Tafiyar na ta ƙara tsawo kamar ba za su je inda suka nufa ba. Kwatsam ba zato ba tsammani sai suka tsinci kansu a cikin ainihin gidan sarautar birnin, kuma a tsakiyar fada. Zaune akan karagar mulkin sarkin yaƙi Awaisu ne ya yi gagarumar shigar yaƙi mai matuƙar kwarjini daban sha'awa. Da isowar su Humaira cikin fadar suka ga dakarun yaƙi na aljanu da na bil'adama masu yawan tsiya ba adadi sun yi musu ƙawanya. Tunda sarki Saibulari yake gumurzu da gwagwarmaya bai taɓa ganin dakaru masu matuƙar ban tsoro ba irin waɗannan, domin girman su ya wuce misali. Makaman yaƙin da suke riƙe da su kuwa wasu kala ne ko a tunanin ƙwaƙwalwa ba za ta taɓa kawo shi ba. Ko da su Humaira suka ga waɗannan dakaru sun yi musu ƙawanya, sai duk su ukun suka zara takubansu suka haɗa bayansu a tsakiya. Ma'ana kowannensu ya dubi fuska guda, ya zama na cewa sun haɗa jikinsu a tsakiya suna nazari ta ɓangaren da za a fara kawo musu farmaki. Kawai sai Humaira ta ji jikin sarki Sahibul Hairi da na bawa Halub ya kama karkarwa. Kai da gani ka san cewa a tsorace suke ainihin. Ko da fahimtar hakan sai Humaira ta daka musu tsawa ta ce, ya ku abokan tafiya, ku saki jikinku, ku daina shakkar komai, da izinin Ubangiji na babu abin da zai sami ɗayanku. Tabbas mun faɗo cikin tarkon abokan gaba, kuma ta kowane hali sai mun fita. Ya kai sarki Saibulari, ka manta ne da duk irin haɗarurrukan da muka shiga a baya? Ka sha baƙar wahala tamkar ranka zai salwanta, amma sai gashi duka ka tsira. Ai mai rabon ganin baɗi ko ana dakawa a turmi sai ya gani. Kafin Humaira ta gama rufe bakinta sai suka ji sarkin yaƙi Awaisu ya kece da mahaukaciyar dariyar mugunta. Kawai sai ya miƙe tsaye daga kan karagar mulkin yana mai sauya kamanninsa zuwa ainihin siffar Gimbiya Shukura, matar sarki Barusa. Ko daga naka sai Humaira da su sarki Saibulari suka cika da tsananin mamaki. Sarki Saibulari ya yi ajiyar zuciya ya ce, haba, ni fa na ji a jikina sa'ad da na gaisa da ke na kama hannunki, tabbas ba hannun namiji na kama ba, hannun mace ce. Ashe ke ce kika yaudare mu? Yaya aka kika riga mu zuwa wannan gari har kika yi mana wannan mugun tanadi? Kuma yanzu ina Arfila da mahaifinta? Ko da jin wannan tambaya sai Shukura ta bushe da dariyar mugunta, sannan ta ce, ai a halin yanzu tuni yarinyar Arfila an yi tafiyar kwana 40 da ita a sararin samaniya. An tafi da ita can inda ba ku isa ku je ba har abada. Na so na sami damar hallaka ku cikin ruwan sanyi ba tare da kun ankara ba, amma sai wannan hatsabibiyar Humaira ta gano dukkan makirci na. To idan kun san wata ba ku san wata ba, lallai idan hagu taƙi sai a koma dama. A yau dai kuma a yanzu ban ga ta yadda za ku iya tsira ba daga sharri na, dan ban ga wanda daga cikinku ya isa ya hana ni zama sarkin sarakunan duniya ba. Babbar magana. Jin wannan kalami na Gimbiya Shukura ne yasa ni ma na dakata a nan ina al'ajabin abu. Dan ban ga wanda a cikinku ya isa ya hana ni zama sarkin sarakunan duniya ba.
Sai na fi dukkanin sarakunan duniya matsayi, mulki da arziki, mutane da aljanu duk sai sun zamo a ƙarƙashin ikona. Ya zama na cewa ina sarrafa duniyan nan gabaki ɗayanta a kan tafin hannuna. Batun Awaisu da sarkin wannan gari kuwa, duk suna cikin mugun hali na tsananin rai da mutuwa, sai hukuncin da na yanke musu idan na so su rayu, idan na so kuma su hallaka cikin 'yan daƙiƙu zan kashe su. Kafin Gimbiya Shukura ta rufe bakinta, sai Humaira ta daka mata tsawa ta ce, ke tsohuwar munafukar Allah, algunguma, maci amanar mijinta, ki sani cewa ba a yi duniyan nan domin ku kaɗai ba. Batattu ma'abota shirka, da izinin Ubangiji na ba za ki cika wannan mugun buri naki ba. Cikin tsananin fushi Shukura ta tar numfashin Humaira ta ce, ai shikenan, ga fili ga mai doki, sai na ga wanda ya isa ya hana ni ida abin da na soma. Nan take Shukura ta daka wa waɗannan samudawan dakarun nata tsawa, tana mai umartar su da su afkawa su Humaira. Ai kuwa sai dakarun suka zara makamansu suka yi ca a kansu, aka rugunsume da azababben yaƙi a tsakiyar fadar. Shukura ta koma kan karagar mulki ta zauna tana mai harɗa ƙafa cikin nishaɗi, ta zuba ido kawai ta ga yadda ƙarshen wannan yaƙi zai kasance. Haka dai wuri ya gama yamutsewa, ƙarar ƙarafa ta cika dodon kunne gami da ihu mazaje. Dakaru suka lulluɓe su Humaira suka yanyame su tamkar an ajiye ƙwayar hatsi guda ɗaya a tsakiyar miliyoyin tururuwa. Duk inda Humaira da Sarki Saibulari suka durfafa, sai kaga suna tarwatsa dakarun, suna ragargazar su, suna zubewa ƙasa. Amma abin haushi shine dakarun ba sa mutuwa. Duk wanda ya faɗi ƙasa, ko da ko an daddatsa shi ya yi filla-filla, sai kaga komai na jikinsa ya koma ya haɗe tamkar ba a taɓa gididdiba shi ba, sannan ya miƙe zumbur ya ci gaba da fafatawa. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalin su Sarki Saibulari kenan, domin sun fahimci cewa waɗannan dakaru ba sa gajiya, kuma muddin aka sami tsawon lokaci ana wannan fafatawa a haka, tabbas za su iya gajiya har dakarun su sami lagonsu. Al'amarin Bawa Halub kuwa tuni a wannan lokaci ya fara gajiya, in ba da ma Humaira da Sarki Saibulari na kare shi ba, tuni dakarun sun hallaka shi. Ana cikin wannan artabu ne wani daga cikin dakarun ya saɗaɗa ta bayan Bawa Halub ya danƙara masa sara a gadon baya da takwabi. Nan take bayan nasa ya dare, jini ya tatsuwa, Halub ya kurma uban ihu ya sulale ƙasa sumamme. Ko da ganin abin da ya faru ga Bawa Halub, sai Sarki Saibulari ya fusata ainun, ya yi kururuwa mai firgita maza, wacce ta sa dakarun suka jajja da baya a tsorace. Cikin zafin nama Sarki Saibulari ya sunkuyo ƙasa, ya ɗauki takwabin Bawa Halub ya haɗa guda biyu kenan a hannunsa, ya sake rugawa kan dakarun ya ci gaba da saransu ta ko'ina, gabas da yamma, kudu da arewa, suna zubewa ƙasa tamkar yana ta'adi a gonar kabewa. Amma duk a banza, domin ba sa mutuwa, sai dai kaga suna miƙewa kamar a sannan aka halicce su. Ko da aka sake samun gushewar lokaci, sai dakarun suka shammaci Sahibul Hairi suka yanke shi har a waje biyu a lokaci guda. Yanka na farko a tsakiyar kafarsa ta hagu, ɗaya yankan kuma a kan cinyarsa na dama. Duk da juriya irin ta Sarki Sahibul Hairi, sai da ya kwala ihu ya durƙusa ƙasa bisa gwiwoyinsa. A lokacin ne ya ji wani irin jiri ya ɗebe shi, idanunsa suka kama lumshewa suna gani dishi-dishi. Kawai sai ya tafi ƙasa zai kife. Ba zato ba tsammani sai ya ji an riƙo shi da hannu ɗaya, an yi cilli da shi zuwa can saman tudu kusa da karagar mulki inda Gimbiya Shukura take zaune. Ba wani ne wannan bajinta ba face Humaira. Cikin zafin nama Humaira ta sake ɗaukar Ba Halab wanda ke kwance a ƙasa sumamme tamkar gawa, shi ma ta cilla shi inda ta cilla Sarki Saibulari. Ya zama na cewa saura ita kaɗai a tsakiyar waɗannan dakaru. Kawai sai ta fara karanta wata addu'a ta musamman, kuma ta kutsa cikin tsakiyar dakarun ta ci gaba da gididdiba su. Wannan karon kuwa sai labari ya sha bamban, domin duk wanda ta sara ya faɗi ƙasa baya tashi, sai dai kaga ya kama da wuta ya ruɓurɓushe ya zama toka. Ko da Gimbiya Shukura ta hango abin da ke faruwa ga dakarunta, sai ta fusata ainun, ta miƙe zumbur daga kan karagar da take zaune, ta zara takobinta ta daka tsalle daga inda take tamkar an janye ta da majajjawa, ta dira a inda Bawa Haluf yake, ta kai masa suka da takobinta a cikinsa da nufin ta maida shi gawa. Cikin matuƙar zafin nama Sarki Saibulari ya daka tsalle ya kai masa ɗauki da nufin ya kaɗa takobin Shukura. Maimakon takobin tata ta soki Bawa Haluf, sai ta soki Sarki Saibulari a gefen ƙirjinsa, ta ɓullo ta gadon bayansa.
Sarki Sabilari ya ƙwala ihu a karo na biyu, ihu mai ƙarfin gaske wanda ya sa Humaira ta juyo a ɗimauce ta kalli abin da ke faruwa. Kawai sai ta ga sa'ad da Shukura ta zara takwabinta daga cikin ƙirjin Sarki Sabilari, sannan ta sake ɗaga takwabin tata sama za ta filla kan Sarki Sabilari. Tamkar an harbo kibiya daga cikin baka, Humaira ta dako wawan tsalle sama ta baro cikin waɗannan dakaru kafin takwabin Shukura ta kai wuyan Sarki Sabilari. Tuni Humaira ta doki ƙirjin Shukura da ƙafafunta biyu saboda ƙarfin dukan, sai da Shukura ta yi tsalle sama ta gwaru da bango ta faɗo ƙasa a galabaice, jini na yoyo a hancinta. Ko da Shukura ta shafa hancinta ta ga jini, sai ta kwarara wani irin uban ihu tamkar saukar aradu. Take wata irin tsawa ta sauka akan waɗannan ragowar dakarun yaƙi nata. Kawai sai duk suka faɗi ƙasa matattu, ɗayansu bai tsira ba. Shukura ta miƙe tsaye a fusace ta tunkari inda Humaira take tsaye. Ko da ta kusa zuwa kusa da ita sai ta tsaya, suka fara kallon kallo irin wanda ke nuna kar ta san kar. A wannan lokaci Sarki Sabul Hari na kwance a ƙas magashiyan yana numfashi sama-sama. Kai da gani ka san cewa abu ne maiwaci ya rayu, domin har a sannan jini ne ke bulbulowa ta cikin gefen ƙirjinsa inda Shukura ta soke shi da takobi. Da ƙyar da maƙyarƙyatar hannu ya cizgi suturar jikinsa ya ɗora a kan raunin ƙirjin nasa ya danna raunin don tsaida jini. Bayan an yi kallon kallo na 'yan daƙiƙu tsakanin Humaira da Shukura, sai Shukura ta bushe da dariya sannan ta ce, ya ke wannan jaruma mai taurin rai a hatsabibanci, ki sani cewa yau kin gamu da daidai da ke, domin ni ba Sarki Barusa bace kuma ni ba Shamzubul Azwas bane yadda duk kike tsammani, na wuce nan. Yau shekara ta 13 kenan ina tanadin wannan rana ta haɗuwa da ke, domin tuntuni na yi bincike a cikin tsafina na gano cewa ke kaɗai ce za ki iya kawo mini matsala a cikin ƙoƙarin cika burina na son zama sarkin sarakan duniya. Ina tabbatar miki da cewa duk abin da kike takama da shi baki fi ni ba. Idan ƙarfin damtse ne da jarumtaka kike takama da shi, ai yanzu za mu fitar da raini. Idan kuwa takamarki ki nemi taimakon Ubangijin Musulunci, to ki sani cewa baki fi ni sanin Ubangijin Musulunci ba. Ki sani cewa ni asalina na fito ne daga zuri'ar Sheikh Abul Nasir na birnin Misra. Mahaifiyata ce babbar 'yarsa, don haka an haife ni a cikin Musulunci kuma na girma a cikinsa. Na sami karatu da ilimi mai yawa a wajen kakana. Tun a wannan lokaci ba ni da burin da ya fi na sami matsayi da ɗaukaka irin wanda babu wani maluki da ya same shi a duniya. Lokacin da kakana Abul Nasir ya rasu ina da shekara 14 a duniya. Kawai sai aka waye gari aka neme ni aka rasa, domin sulalewa na yi na gudu na bar birnin Misira a cikin dare. Daga wannan rana ba a sake jin ɗuriyata ba. Sai na bazama a duniya na rinka farautar abubuwa uku. Abu na farko shine ilimin addinin Musulunci. Duk da cewa na sami mai yawa a wajen kakana, amma sai na ci gaba da neman ƙari. Abu na biyu, sai na dinga ziyartar bokaye, ina yi musu bauta suna bani iliminsu. Abu na uku, na dinga koyon faɗa da yaƙi a wajen sarkin yaƙi na ƙasashe daban-daban. Sai da na shekara 6 ina wannan yawo a duniya ina koyon abubuwa uku, har sai da na tabbatar da cewa na sami kowanne isasshe kamar yadda ya kamata. Sannan na fara bincike a hallarar tsafina akan yadda zan sami nasarar cika babban burina na duniya. A cikin binciken nawa ne aka nuna mini cewa ba zan taɓa samun nasara ba face na fara auren ɗaya daga cikin manyan sarakunan duniya. Bisa wannan dalili ne na je birnin Sarki Barusa na zamo ɗaya daga cikin dakarunsa na yaƙi, har jarumtakata da kyawuna suka burge shi ya aure ni. A wajensa ne na sami labarin Boka Shamzubul Azwas da batun yarinya Arfila. A sannan ne na gano cewa ashe iyakar amfaninsa kenan a wajena. Wato na san mataki na ƙarshe da zan cika burina. Ko da na sake yin bincike a tsafina, sai aka nuna mini zuwan Sarki Saibulari domin ya ɗauki gatarin sihiri na mijina Sarki Barusa. Ko daga nan hakan sai na cika da farin ciki, domin na san cewa lokaci yayi da zan rabu da Sarki Barusa na bi Sarki Saibulari domin na mallaki yarinya Arfila, wacce a jikinta ne zan sami sirrin tsafin da babu kamarsa a duniya. Abinda dukkan matsafan duniya ba su gano ba shine yarinya Arfila ta taɓa shan wani tsumin tsafi na sarkin aljanu wanda ya yi zamaninsa kimanin shekaru 240,000 baya.
Shi da tsumin tsafin a hannun wata jikarsa yake, wacce wata rana ta fita yawon shan iska sai ta shiga gonar wani azzalumin baƙin aljani. Ta tsinka amfanin cikinta, ashe ya sa guba a jikin duk amfanin gonar saboda maganin masu yi masa sata. Ai kuwa sai wannan aljana ta kama aman jini da ƙyarma, ta buɗe fuka-fukanta ta yi sama, ta bar cikin gonar ta faɗa daji tana shure-shure. A wannan lokaci tsumin tsafin na cikin wata batta da ke rataye a wuyanta, amma saboda dafin ya shige ta ya ci ƙarfinta, sai da ta kasa cire battar tsumin daga wuyanta ta sa a bakinta ta sha. Tana nan kwance a ƙas tana shure-shuren mutuwa, sai ga mahaifiyar Arfila ta zo giftawa ta wajen. Ta dawo daga daji ta samo itace. A wannan lokaci Alfila ba ta fi shekara 2 ba da haihuwa. Mahaifiyar na goye da ita a bayanta, kuma a sannan rana ta take matuƙa, duk su biyun suna jin ƙishirwa. Mahaifiyar Alfila sauri take ta isa cikin gari domin ta nemi ruwa ta shayar da kanta da 'yarta. Ko da mahaifiyar Arfila ta ga wannan aljana a kwance tana kakarin mutuwa, sai ta firgita ainun, ta yunƙura za ta gudu. Cikin ƙarfin hali aljanar ta ce, kada ki guje ni ya ke wannan bil'adama, a wannan lokaci da nake neman ceto, na roƙe ki da ki zo ki cire battar da ke wuyana, ki buɗe ta, ki tsiyaya mini ruwan cikinta a bakina. Idan kika yi min haka, ni ma zan yi miki sakayya da abin da duk duniyan nan babu mai irinsa. Kurjin wannan batu sai mahaifiyar yarinya Arfila ta tsaya cak a waje ɗaya, jikinta na karkarwa saboda tsananin tsoro, tana tunanin ta bi umarnin wannan aljana ko kuma ta gudu. Daga can sai ta yanke hukunci ta taimaki aljanar, ko da kuwa tarko ne ta yi mata domin ta cutar da ita. Hannunta na karkarwa ta je ta durƙusa a kan aljanar, sannan ta cire battar daga wuyanta, ta buɗe ta sa mata a baki ta sha. Faruwar hakan ke da wuya sai aljanar ta yi kumallo na wannan dafi da ta ci a jikin amfanin gonar. Nan take ta sami lafiya, ta miƙe zaune daram kamar wani abu bai taɓa samunta ba. Aljanar ta dubi mahaifiyar Arfila ta yi mata godiya, sannan sai ta karɓi battar daga hannun mahaifiyar Arfila ta girgiza, ta ji ruwan da ke ciki ɗan kaɗan ne, bai wuce makwarwa 3 ba. Aljanar ta girgiza kai gami da ajiyar zuciya ta ce, kin ga wannan ruwan da ke cikin wannan battar maganin kowace irin cuta ne, kuma sinadari ne na sihirin tsafi wanda babu kamarsa a duniya, wanda duk ya sha wannan tsumi babu wani makami da zai tasiri a jikinsa, kuma duk irin matsayin da mutum ke son kaiwa a duniya sai ya hau. Na gaji wannan tsumi ne a wajen kakana, kuma duk duniya babu mai irinsa sai ni kaɗai. Bincike ya nuna cewa nan gaba ba zan ƙara shekara 10 ba a duniya, zan mutu. Kin ga kenan idan na mutu babu mai sauran wannan sihiri face wanda na baiwa ragowar wannan tsumi ya sha. Saboda haka ni yanzu zan baki ragowar wannan tsumi ki sha albarkacin taimakon da kika yi mini, kika ceci rayuwata. Dama kuma gashi na fuskanci kina fama da kishirwa, lalle wannan tsumi zai yi miki maganin kishirwar. Sa'ad da aljanna ta zo nan a zancenta, sai mahaifiyar Arfila ta ce, ai duk yadda nake son kaina ban kai yadda nake son wannan yar tawa ba wadda na goya a bayana. Saboda haka in dai kin bani wannan tsumin, ita zan baiwa ta sha. Aljanar ta jinjina kai ta ce, ai zaɓi na gare ki, amma ki sani cewa duk wanda ya sha wannan tsumi tsakanin ke da ita sai ya fuskanci wata matsala guda ɗaya. Idan ke ce kika sha tsumin ba za ki yi nisan kwana ba a duniya, idan kuwa ita ce ta sha za ta yi nisan kwana a duniya, amma za ta rabu da ke tun tana ƙarama, kuma idan ta fara girma matsafan duniya za su sace ta daga wajen ubanta saboda su cire sihirin tsafin da ke jikinta, amma a ƙarshe sai ta ɗaukaka a duniya. Lokacin da aljanna ta zo daidai nan a zancenta, sai mahaifiyar Arfila ta ce, ai kuwa in dai haka ne na zaɓi ‘yata ta sha wannan ruwan tsumi. Ko da jin haka sai aljannar ta buɗe bakin Arfila ta ɗura mata wannan ragowar ruwan tsumin ta shanye. Sannan aljanar ta gargaɗi mahaifiyar Arfila akan cewar kada ta kuskura ta gaya wa kowa wannan al'amari da ya faru a tsakaninsu. Ko da gama faɗin haka sai aljanar ta ɓace ɓat. Daga wannan rana mahaifiyar Arfila ta yi shiru da bakinta, ba ta taɓa gaya wa kowa ba sai a ranar da ta kwanta cutar ajali. Ko da ta fahimci cewa ciwonta ba na tashi ba ne, sai ta sanar da mijinta Sadauki Awaisu. Ai kuwa wannan shine babban kuskuren da ta yi, domin inda bata faɗa masa ba babu yadda za a yi sauran matsafan duniya su san da batun tsumin tsafin da ke jikinta har su yi ƙoƙarin cire shi daga jikinta. Ina son ki sani cewa Boka Shamzubul Azwas shine matsafi na tara wanda ya ƙoƙarin cire sihirin tsafin da ke jikin Arfila, amma sai kuka je kuka tarwatsa masa shiri.
Yanzu ni ce matsafiya ta 10 wacce za ta cire wannan sihirin tsafi daga cikin jikin wannan yarinya, kuma ba makawa sai na sami nasara, domin ku ba ku isa ku hana ni ba. Yanzu ni ce matsafiya ta 10 wacce za ta cire wannan sihirin tsafi daga jikin Arfila, kuma ba makawa sai na sami nasara, domin ku ba ku isa ku hana ni ba. Ya ke Humaira, ki dubi abokan tafiyar ki Sarki Saibulari da bawansa Halub, ga sunan duk a kwance magashiyan, sun kasance ragowar mutuwa. Ke kaɗai kika rage kuma kika nemi ki zame mini matsala. Tabbas ba za ki zame mini matsalar ba, domin yanzu nan zan hallaka ki, sannan na tafi can fada ta inda aka kai Arfila aka ajiye mini, na cika burina a kanta. Ko da Shukura ta zo nan a zancenta, sai Humaira ta tar numfashinta, ta daka mata tsawa ta ce, ya ke wannan munafukar Allah, hakika ire-iren ku annoba ce a doron ƙasa, domin kun san gaskiya kun take ta, kuma irin azabar da Allah zai yi muku idan kuka koma gare shi ta musamman ce. Lallai ba zan bari ki je ki yi da wannan nufi naki ba. Idan kika ga kin fita daga cikin fada nan, sai dai idan bana numfashi. Ko da jin haka sai Shukura ta bushe da dariya ta ce, ai ga fili ga mai doki, kuma inda babu ƙasa a nan ake gardamar kokowa. Ni ma ba zan yadda na fita daga nan ba face na tabbatar da ke da abokan tafiyarki babu mai numfashi, domin idan na tafi na barku a raye tamkar na kashe maciji ne ban sare kansa ba, domin na san sai kun bi ni har can fadata kun tarwatsa mini shirina kamar yadda kuka tarwatsa wa boka Shamzubul Azwas nasa. Yanzu za ki san cewa sihirina ba irin na Shamzubul Azwas ba ne, takadarci na da hatsabibanci na ya ninka nasa sau 10. Ko da gama faɗin haka sai Shukura ta ɗaga takobinta sama ta yi kukan kura ta ruga kan Humaira. Da ganin haka sai ita ma Humaira ta ɗaga ta takobin ta tare ta, suka rugunsume da azababben yaƙi. Nan fa Shukura ta rinka kai wa Humaira sara da suka cikin tsananin zafin naman da bata taɓa haɗuwa da sadauki mai irinsa ba, kuma saboda ƙarfin saran duk sa'ad da Humaira ta ƙare sai ta ji kamar ƙaton dutse mai nauyi aka buga mata, har sai da ta durƙushe ƙasa, wani lokacin ma har faɗuwa ƙasa take. In ba don ita ma tana da zafin nama ba, da tuni Shukura ta halaka ta. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin Humaira kenan, ta tabbatar da cewa lallai yau dai kam ta gamu da gamanta. Babu abin da ya sa Humaira takaici face ganin yadda Shukura ke ta karanta addu'o'i irin na addinin Musulunci a lokacin da take karanto nata addu'o'in domin samun nasara a tsakaninsu. Sarki Saibulari da ke kwance a can gefe ɗaya yana ganin abin da ke faruwa, sai hankalinsa ya fi na Humaira tashi, domin zuciyarsa ta karaya bisa ganin yadda wannan gumurzu ke wakana, domin faɗan ya nuna cewa Shukura ce za ta sami nasara, saboda juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Kuma da zarar Shukura ta gama hallaka Humaira, ya san cewa kansu Shukura za ta dawo, wato shi da bawa Haluf tasu ta zo kusa. Haka dai Humaira da Shukura suka ci gaba da fafatawa babu sassauci har tsawon sa'a 3. Shukura bata sami nasarar koda ƙwarzanar jikin Humaira ba saboda tsananin naci da juriya irin na Humaira, duk da cewa an fita zafin nama da ƙarfin damtse. A wannan lokaci ne Shukura ta fahimci cewa in dai faɗa da makami za su ci gaba da yi, ba za ta taɓa samun nasara akan Humaira ba, domin ga dukkan alamu ba ƙaramin horo Humaira ta samu ba akan sarrafa makaman yaƙi. Ko da gama ayyana hakan sai Shukura ta shammaci Humaira, ta doki hannunta da ƙafarta, takwabinta ta suɓuce ƙasa. Ita ma Shukura sai ta yadda ta takwabin, ta dunkula hannayenta biyu kuma ta gyara tsayuwarta, ta ce, yawwa, yanzu ne za mu bambance tsakanin aya da tsakuwa, kuma yanzu ne za ki san cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne. Jin haka sai ita ma Humaira ta gyara tsayuwarta kuma ta dunkula hannunta, ta yi kabbara ta ruga kan Shukura. Aikuwa ita ma Shukura sai ta yi kabbara ta tare ta, suka rugunsume da sabon masifaffen fada. Ya zama cewa suna kai wa juna naushi da bugu hannu da kafa. Fara kan ke da wuya sai Humaira ta gane cewa shayi ba ruwa bane, domin Shukura ta fi ta ƙarfin damtse nesa ba kusa ba. Nan fa Shukura ta ringa gabza Humaira naushi a fuska da cikinta. Tun Humaira na ƙoƙarin kare naushin har ta kasa, ya zama na cewa tana layi a ƙasa, tana yin baya taga-taga kamar za ta faɗi, amma sai kaga ta cije.
Ana cikin haka ne Shukura ta gabza wa Humaira wani ƙaton naushi a fuska, har wani gudan jini ya yi fitar burgu daga cikin bakin Humaira. Kawai sai ta sulale ƙasa magashiyan, ta kasa koda motsawa bare ta miƙe tsaye. Ko daga haka sai Shukura ta bushe da dariyar farin ciki, sannan ta hau kan gadon bayan Humaira ta zauna, ta kai hannayenta biyu zuwa kanta da nufin ta murɗe mata wuya. Ba zato ba tsammani sai Shukura ta ji an daki bayanta da ƙafa. Saboda ƙarfin dukan sai da ta ji kamar bayan nata ya burme, kuma sai ta yi tsalle can gefe ɗaya, ta faɗo ƙasa da fuska, ta fasa hanci da baki, jini ya kama zuba. A fusace Shukura ta waigo don ta ga wanda ya yi mata wannan dukan shammaci. Ai kuwa sai ta ga ba wani ba ne face Sarki Saibulari yana tsaye, amma yana tangaɗi kamar wanda ya sha giya ya bugu sakamakon jinin da ke zuba a raunin ƙirjinsa. Bisa mamaki sai Shukura ta ga Sahibul Hairi ya durƙusa a gaban Humaira yana duba lafiyarta, har hawa yana zuba a idanunsa domin a zatonsa ta mutu. Ko daga nan haka sai Shukura ta yi murmushin mugunta, sannan ta miƙe tsaye zumbur, ta dubi Sarki Saibulari, ta bushe da dariyar mugunta ta ce, "Yau fa ga masoya biyu duk a cikin mugun hali, babu wanda zai iya ceton rayuwar wani. Lallai ɗaya bayan ɗaya zan kashe ku domin ku ɗanɗana takaicin kisan gillar da zan yi muku." Ko da gama faɗin haka sai Shukura ta daka tsalle daga inda take ta dira a gaban Sarki Saibulari, ta ringa tumurmusa shi tamkar ta sami tamola, har ma tana fyaɗa shi a ƙasa. Kaico, yau fa ga maza a hannun mata sun kasa taɓuka komai. Kai masu sauraro, wato wani abu sai Abdulaziz Sani Madakin Gini, wai yanzu Sarki Sahibul Hairi ne ake tumurmusa shi kamar tamola. Allah ya kyauta. A daidai wannan lokaci ne Humaira ta farfaɗo ta dawo hayyacinta. Ko da ta buɗe idonta ta ga yadda Shukura ke tumurmusa Sarki Saibulari, har ma tana naushinsa a kan raunin nan na ƙirjinsa, yana jini yana ihu da ƙara, sai hankalinta ya dugunzuma. Nan take Humaira ta fara kiran sunayen Allah tsarkaka, tana yi masa kirari, tana cewa, "Ya Ubangijin da bashi da kishiya, kai ne kai alkawari cewar zaka kare addininka da kanka. Ya Allah, kada ka bari wannan ɓatacciyar ta sami nasara a kanmu, domin addininka take son ta daƙusar. Ya Allah, ka ƙarfafa ni da ƙarfin irin naka na sami nasara a kanta." Aiko Humaira na cikin yin wannan addu'a ne sai ta ji wani irin gagarumin ƙarfi ya shiga jikinta, irin wanda bata taɓa ji ba. Kawai sai ta miƙe zumbur, ita ma ta daka tsalle ta dira akan Shukura, ta cakumo gashin kanta ta baya, ta ruƙe shi tamau, ta yi hajijiya da ita, sannan ta fyaɗa a ƙasa. Shukura ta baje a ƙasa cikin wani irin hali mai kama da rabi suma rabi mutuwa, domin kanta ma ya fashe, jini na zuba. A tsammanin Humaira Shukura ta mutu, don haka sai ta ruga kan Sarki Saibulari a ɗumoce, ta ɗora kansa a kan cinyarta yayin da yake numfashi sama-sama kamar zai mutu. Cikin hanzari Humaira ta fiddo da wani garin magani ta zuba a kan raunin da Sarki Saibulari ke da shi. Ya ƙwalla ihu sakamakon zogi da raɗaɗin da ya ji. Humaira ta yage rigar jikinta ta ɗaura raunin Sarki Saibulari ta mau, sannan ta shiga karanta addu'o'i tana tofawa a kan raunin nasa a lokacin da hawaye ke zuba daga idanunta yana ɗiga bisa fuskarsa. Cikin matuƙar ƙarfin hali Sarki Saibulhari ya buɗe idanunsa suka dubi juna, sai ya ce, "Ya ke ma'abociyar kyau da jarumta, ki sani cewa tsananin ciwon da nake ji a jikina ya yi yawa, don haka ba zan rayu ba, mutuwa zan yi." Ko da jin haka sai Humaira ta rufe bakin Sarki Saibulari da tafin hannunta ta ce, "Ya kai abin ƙaunata, ba za ka mutu ba har sai ka karɓi addinin gaskiya. Ka sani cewa tun a ranar farko da na ganka na ji zuciyata ta kamu da ƙaunarka, don haka ba zan so ka mutu ka bar ni ba. Idan har ka karɓi tayin soyayyata hannu biyu, to ka karɓi addinin gaskiya." Da jin haka sai Sarki Saibulari ya sake buɗe baki da ƙyar ya karanta kalmar shahada kamar yadda ya ji Humaira ta biya wa yarinya Arfila a lokacin da ta musuluntar da ita. Ko da Humaira ta ji Sarki Saibulari ya yi wannan kalma sai ta cika da tsananin farin ciki. Bata san sa'ad da ta rungume shi ba ta fashe da kukan farin ciki. A daidai wannan lokaci ne shi ma Bawa Halub ya dawo cikin hayyacinsa, ko da ya ga Shukura a kwance gefe ɗaya cikin jini, kuma ya ga Humaira rungume da mai gidansa tana rusa kuka, sai shi ma ya kama kukan domin a zatonsa mai gidansa ya mutu. Da jin sautin kukan Bawa Halub sai Sarki Saibulari ya janye jikinsa daga cikin na Humaira, ya dubi Bawa Halub ya ce, Kukan me kake ya kai amintaccen bawa na? Ai ban mutu ba, domin masoyiyata ta ceto rayuwata. Ko da bawa Haluf ya ga mai gidansa a raye har yana magana, sai ya rarrafo da gwiwoyinsa zuwa gare shi, suka rungume juna cikin tsananin farin ciki. Kwatsam ba zato ba tsammani sai suka ji an bushe da dariya. Ko da suka dubi inda Shukura ke kwance, sai suka ga wajen ya zama wayan, babu ita sai jinin kanta da ya zuba a ƙasa, amma sun ga wata guguwa ta yi sama ta fice ta cikin rufin ɗakin. Cikin matuƙar damuwa Humaira ta dubi Sarki Sahibul Hairi ta ce, akwai sabon aiki a gabanmu, kuma gashi kai da bawa Haluf kuna cikin wani irin hali. Dole ne mu zauna a nan har tsawon waɗansu kwanaki domin ku yi jinyar raunukan jikinku, sannan mu tafi neman Gimbiya Shukura domin mu tarwatsa shirinta mu karɓo Arfila. Yanzu ku jira ni a nan domin na shiga cikin gidan sarautar nan na nemi inda Shukura ta ɓoye mahaifin Arfila da sarkinsu. Ko da gama faɗin hakan sai Humaira ta miƙe tsaye ta goge jinin da ke bakinta da hancinta, sannan ta nausa cikin gidan sarautar. Sannu a hankali Humaira ta isa har cikin turakar sarki, inda ta iska sarki da Awaisu a kwance a kan gado kuma a ɗaure da sarƙoƙin sihiri. Nan take Humaira ta karanta wata addu'a ta tofa musu, sai sarƙoƙin sihirin suka ɓace ɓat. Sannan suka dawo cikin hayyacinsu, suka miƙe zumbur a ɗemauce za su ruga waje da gudu, sai Humaira ta daka musu tsawa. Nan take ta sanar da su duk abin da ya faru gare su bisa shirin Gimbiya Shukura, kuma ta ba su labarin yadda suka zo gurin tare da Arfila har Shukura ta so ta yaudare su ta hallaka su, da bata sami nasara ba ta yi fito na fito da su, aka kafsa gagarumin yaƙi. Bayan tuni ta sa aljanu sun ɗauke Arfila sun gudu da ita, kuma ƙarshen yaƙin sai aljanu suka sake zuwa suka ɗauke Shukura suka tafi da ita bayan ta suma, a tsammanin su ma mutuwa ta yi, ashe bata mutu ba. Sa'ad da su Sadauki Awaisu suka gama jin wannan labari, sai suka cika da tsananin al'ajabi, kuma hankalin Sadauki Awaisu ya ƙara dugunzuma fiye da koyaushe. Ya ce, ni kam tun bayan da na ga ‘'yata Arfila sa'ad da ta kwanta a kaina tana kuka, sai hankalina ya gushe sakamakon azabar da Shukura ta yi mini, ta matse mini jiki da sarƙar sihiri har ƙafata ta kare. Ko da faɗin haka sai duk suka dubi ƙafar Awaisu suka ga har ta kumbura. Nan take sarki ya ƙwalla wani hadiminsa kira ya shigo cikin turakar. Da shigowar hadimin sai sarki ya daka masa tsawa ya ce, duk ina dakarun gidan nan suke har wata matsafiya ta shigo ta kama ni ta ɗaure ni ba su sani ba? Hadimin ya risina ya ce, ya shugabana, ai mu ba mu ga kowa ya shigo gidan nan ba, kuma kullum kai muke gani kana harkokinka kamar yadda ka saba. Ko da jin haka sai sarki ya sake cika da mamaki, ya tsinke da al'amarin hatsabibancin Gimbiya Shukura. Ba tare da bata lokaci ba aka tura aka kirawo likita ya zo ya gyara karayar Sadauki Awaisu. Sannan likitan ya je ya duba Sarki Saibulari da Bawa Halub, su ma ya yi musu magani, aka kai su masauki mai kyau. Sai da su Sarki Saibulari suka kwana 19 suna jinya, sannan suka sami lafiyar jikinsu sosai. A wannan rana ne sarki ya sa aka yi shela, gaba ɗaya jama'ar garin suka taru a fada. Nan take sarki ya baiwa jama'a labarin Sarki Saibulari tun daga lokacin da ya baro ƙasarsa domin neman matsayi da ɗaukaka har izuwa lokacin da ya haɗu da Gimbiya Humaira a can garinsu. Suka dunguma suka tafi fadar Shanzubul Azwas da duk irin fafatawar da suka yi har suka iso wannan gari, suka yi baƙin gumurzu da Gimbiya Shukura har ta sake guduwa tare da Arfila. Lokacin da sarki ya gama wannan labari sai gaba ɗaya mutanen garin jikinsu ya yi sanyi. Nan take kowa ya yi imani da addinin Musulunci. Sarki Sahibul Hairi ne ya karanta kalmar shahada, sannan gaba ɗaya jama'ar garin suka maimaita. Farin ciki a wajen Gimbiya Humaira da Najib a wannan rana ba zai misaltu ba. Bayan an ƙaddamar da addinin Musulunci ne a ƙasar, Humaira ta shiga koyar da jama'a yadda za su bauta wa Allah. Sai da ta shafe kwana 7 tana wannan hidima, sannan aka sami masu basira suka laƙanci abin da ta koya musu, su ma suka dinga koyar da wasu. A wannan lokaci ne Sadauki Awaisu, Sarki Sahibulari da Bawa Halub suka yi zama na musamman, suka shiga tattaunawa akan yadda za su tafi neman yarinyar Arfila domin su yi gumurzu na ƙarshe da Gimbiya Shukura su ga bayanta. A sannan ne Sarki Sahibulari zai sami damar komawa ƙasarsa ya jaddada addinin Musulunci ga jama'arsa. Daga nan kuma sai su tafi zuwa garin su Gimbiya Humaira domin ya nemi aurenta.
A wajen iyayenta. Sarki Sabilari ya dubi Humaira cikin alamun damuwa ya ce, "Yanzu ta yaya kike ganin za mu iya zuwa inda Shukura ta kai Arfila har mu yaƙe ta mu karɓo Arfila?" Sa'ad da Humaira ta ji wannan tambaya, sai ta ajiye zuciya ta ce, "Babu wanda zai iya mana jagora zuwa wannan tafiya face Allah. Don haka za mu roƙe shi akan ya taimake mu kuma ya ba mu sa'a bisa abin da ke gabanmu." Ba Haluf ya yi ajiyar zuciya ya ce, "A gaskiya ni dai na tsorata da al'amarin Gimbiya Shukura, kuma ina tsoron karonmu na biyu, domin na tabbatar da cewa shirin da za ta yi yanzu a kanmu sai ya ninka na baya sau 100." Sa'ad da Humaira ta ji wannan batu, sai ta yi murmushi ta ce, "Ai duk shirin da Shukura za ta yi ba za ta sami nasara a kanmu ba, tun da dai mu akan tafarkin gaskiya muke, ita kuwa akan tafarkin ƙarya take. Duk abin da take takama da shi, kafin ita an yi manyan kafirai a duniya waɗanda suka fita komai da komai, amma a ƙarshe sai da suka wulaƙanta suka zama mushi. Ina tabbatar maka da cewa babu wani abu madawwami face Allah, sarki guda ɗaya wanda ba shi da abokin tarayya, shine wanda ya halicci sammai da ƙasai da duk abubuwan da ke cikinsu. Kun ga kenan shine mai ikon tafiyar da mutane da aljanu a doron ƙasa. Da izininsa ne kowa ke yin abin da ya ga dama. Idan Allah ya so ya kawar da mutum ko aljan, take yake kawar da shi, sai dai kawai a yi masa jinkiri zuwa iyakar wa'adin da aka ɗiba masa zai yi a duniya." Lokacin da Humaira ta zo nan a zancenta, sai ta ga Sarki Saibulari da Sadauki Awaisu sun fara hamma, alamar cewa suna jin bacci. Don haka sai ta yi shiru ga barin zancen, ta ce, "Ya kamata mu tsaya a nan sai wani lokaci kuma idan mun sami dama sai mu ci gaba da wannan labari. Kuma ku sani cewa a daren yau zan yi addu'a da roƙon Allah akan ya yi mana jagora bisa tafiyar da za mu yi gobe domin neman inda fadar Gimbiya Shukura take, domin mu yaƙe ta, mu kawar da ita, sannan mu karɓi Arfila daga hannunta." Ko da jin haka, sai murna ta kama Sadauki Awaisu, ya ce, "Da izinin Ubangijin Musulunci sai mun sami nasara, kuma lallai da ni za a yi wannan tafiya." Sarki ya ce, "Ai ni ma da ni za a yi wannan tafiya domin na sami irin ladan da ake samu na jihadi." Humaira ta dubi sarki ta ce, "To yanzu idan ka bi mu zuwa wannan tafiya, wane ne kuma zai ci gaba da mulkin jama'ar ka? Ka yi haƙuri ka zauna ka jagoranci jama'arka har Allah ya dawo da Sadauki Awaisu lafiya. Mu kuwa a can za mu rabu da su Awaisu mu tafi birnin Misra domin Sarki Saibulari ya jaddada addinin Musulunci a can." Da wannan furuci aka tashi daga taron, kowa ya je ya kwanta. Kashe gari da sassafe kuwa Humaira, Sarki Saibulari da Ba Halub da Sadauki Awaisu da Sadauki Najib suka yi gagarumar shigar yaƙi, sannan suka yi bankwana da sarki da sauran jama'ar gari, kuma suka buƙaci jama'a da su taya su da addu'a bisa wannan jihadi da za su tafi. Ko da jama'ar gari suka ga su Humaira za su tafi su bar su, sai suka kama kuka saboda sabon da suka yi da su. Al'amarin da ya karya zuciyar su Humaira kenan, su ma suka kama kuka. Ni kaina Najib sai da na tausaya musu. Nan da nan suka yi musu sallama. Sarki ya sa aka kawo dawakai ingarmu guda huɗu gami da isasshen guzuri, ya ce, "Ga nawa gudunmawar." Humaira ta dubi sarki ta yi murmushi, sannan ta ce, "Mun gode da wannan kyauta taka, amma ba ma buƙatar waɗannan dawakai. Kamar yadda Allah ya kawo mu birninka a ƙafafunmu, muka shafe tafiyar watanni a cikin kwanaki kaɗan, haka Allah zai kai mu inda Gimbiya Shukura take. Wannan guzuri dai da ka bamu na abinci shi muke buƙata." Ko da gama faɗin haka, sai kowannensu ya karɓi jakar guzurin ya rataya a bayansa, sannan suka kama hanya suka fice daga cikin garin. Tun jama'a na hangen su har suka ƙule, su Humaira suka wanzu suna masu tafiya dare da rana cikin karanta addu'o'i na ɗaurin ƙasa da neman taimakon Allah akan ya kai su inda fadar Gimbiya Shukura take. Da yake Allah maji roƙon bawansa ne, nan da nan kuwa su Humaira suka shafe tafiyar watanni da dama a cikin kwanaki kaɗan, su shiga nan su fita can. Wani lokacin ma sai su ƙera kwale-kwale su shiga su ratsa ta cikin koguna da ƙoramai. Wani iko na Allah, tunda suka fara tafiya sai wani ƙanƙanin tsuntsu ya zamo tamkar jagoransu. Duk inda tsuntsun ya bi nan suke bi. Dalili kuwa shine Humaira ta yi mafarki da wannan tsuntsun tun kafin ya bayyana gare su, kuma a cikin mafarkin tsuntsun ya yi magana da ita.
Cewa duk inda kuka ga na bi kuma ku bi, insha Allahu zan kai ku fadar Shukura. Wata rana kwatsam sai suka hango wani ƙaton gida akan wani dogon tsauni a tsakiyar dokar daji. Girman gidan ya wuce misali domin ya ninka gidan Boka Shamzubul Azuwar sau 10. Tun daga nesa su Humaira suka tsaya suka yi cirko-cirko suna kallon gidan, suka sha jinin jikinsu akan cewa lalle wannan shine fadar Gimbiya Shukura. Bayan sun gama nazarin gidan sai Humaira ta dubi Sarki Saibulahiri da Bawa Halub da Najib da Sadauki Awaisu ta ce, ku bi ni a baya, duk inda na ɗauke sawuna ku sa naku, da izinin Allah har mu shige cikin gidan can babu wanda zai gamu. Da zarar mun tsinci kanmu a ciki, kowa ya iya ƙoƙarinsa wajen ƙwatar kansa gami da neman tsari daga Allah akan maƙiya. Ko da gama faɗin haka sai Humaira ta wuce gaba tana karanta wata addu'a ta musamman. Sarki Saibulari da Bawa Halub da Najib da Awaisu kuwa suka ringa bin sawunta kamar yadda ta umarce su. Haka dai suka ci gaba da tafiyar har suka hau kan tsaunin. Da zuwansu gaban katon gidan sai suka ga dakarun aljanu sama da guda miliyan 1000 sun yi wa gidan ƙawanya, wasu a sama wasu a ƙasa, kuma gaba ɗayansu muninsu da kwarjininsu ya ninka na waɗancan aljanu da suka fafata da su a garin su Awaisu. Bisa mamaki sai su Sarki Sahibul Hairi suka ga sam aljanun ba sa ganin su. Abin da ya ba su matsala shine kwata-kwata babu ƙofa ko taga a jikin gidan gaba ɗaya, bare su buɗe su shiga. Ko daga nan haka sai Humaira ta dafa bangon gidan ta karanta wata addu'ar daban. Take bangon gidan ya tsage suka shiga ciki. Wohoho! Da shigarsu ciki sai suka tsinci kansu cikin aljannar duniya, domin irin kayan alatun da suka gani da kuma dukiya iri-iri ko a tarihi ba su taɓa jin kamar su ba, domin sai dai a kwatanta yawanta da ta ƙaruna. Sai da suka shafe sa'a 9 suna tafiya a cikin gidan, suna wuce fadoji kala-kala, suka iso fadar ƙarshe inda suka yi arba da yarinya Arfila a cikin wata ƙatuwar kwalba cike da ruwa, ko motsi ba ta yi a ciki kamar gawa. Dakarun aljanu da suka kewaye kwalbar sun kai su 70,000, kuma girmansu da kwarjininsu ma ya ninka na aljanun da ke wajen gidan sau 10. Sannan sai ga karagar mulki a gefe ɗaya wacce aka ƙera ta da zallan lu'u-lu'u, babu kowa a kanta. Ko da Humaira ta yi arba da wannan kwalba wacce Arfila ke ciki, sai ta zara takobinta. Ƙarar zara takobinta ce ta sa waɗannan dakarun aljanu suka juyo suka yi arba da su. Ai kuwa sai aljanun suka taso musu gaba ɗaya suna wani irin gurnani da ihu wanda ka iya sa mutum ya zautu ko ya mutu nan take. Ai kuwa sai su masu Humaira suka ƙwala kabbara suka tari aljanun, aka rugunsume da azababben yaƙi. Sai da aka kwana aka yi ni ana wannan yaƙi, sannan Humaira ta sami nasarar saran wannan kwalbar sihiri cikin kiran sunan Allah. Take kwalbar ta fashe, ruwan cikin kwalbar ya cika fadar gaba ɗaya, tamkar teku ce ta ɓalle. Ko da ruwan ya lulluɓe waɗannan dakarun aljanu, sai dukkaninsu suka zagonye a cikinsu, ɗayansu bai rayu ba. Humaira ta tsamo Arfila daga cikin ruwan, ta tofa mata addu'a, ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi, sannan ta goya ta a bayanta. A sannan ne suka ji ihu da kururuwar Gimbiya Shukura. Tsulum sai ga ta bayyana a cikin ruwan, tana sanye da kayan yaƙi na baƙin sulke, kuma ta riƙe takubba guda biyu. Humaira da Shukura suka ƙura wa juna ido, sannan Shukura ta ce, yau ne za a yi ta ta ƙare, ko ni ko ke. Kafin Humaira ta buɗi baki ta mai da raddi, tuni Shukura ta afka musu su huɗun da azababben yaƙi. Nan fa ta zame musu alaƙaƙai, suka rasa yadda za su yi da ita. Sai da suka sake shafe sa'a 7 ana wannan baƙin gumurzu. Ya zama na cewa Shukura ta yi wa dukkaninsu mugayen raunuka a jikinsu, duk ta bazar da su a ƙasa, har da ita kanta Humairan babu mai iya miƙewa tsaye. Amma fa banda jarumi na je. A sannan ne Humaira ta sake yi wa Allah kirari irin wanda ta yi masa a wancan karon. Aikuwa nan take ta sami gagarumin ƙarfi, ta dinga ragargazar Shukura har sai da ta daddatsa sassan jikinta filla-filla. A ƙarshe Humaira ta yanke jiki ta faɗi ƙasa. Sai da suka kwana 20 a cikin wannan gida suna jinyar jikinsu, sannan suka warware suka fita. Cikin tsananin farin ciki Sadauki Awaisu ya karɓi ‘'yarsa Arfila ya koma garinsu.
Sarki Sabilari, Bawa Halub da Humaira kuwa sai suka je birnin Misira aka ƙaddamar da addinin Musulunci, sannan suka tafi garin su Humaira aka ɗaura aurensu, suka sake komawa birnin Misira suka ci gaba da rayuwa mai cike da farin ciki. Bisa mamaki, a wannan lokaci sai arziki mai tarin yawa ya samu ga Sarki Sabilari da tarin ɗaukaka a tsakanin sarakunan da ke nahiyar, ya zamo shine babban sarki, kuma ya ci gaba da yaƙe-yaƙe yana jaddada addinin Islama har izuwa ƙarshen rayuwarsa. Shi ma Najib kasa haƙuri ya yi, domin sai da ya je birnin su yarinya Arfila aka ɗaura aurensa da yarinya Arfila, inda suka ci gaba da rayuwarsu cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Alhamdulillah, to masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Sarkin Sarakai, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni Najib Isaac Sale wanda na jagoranci karanto muku littafin tun daga kan littafi na ɗaya har zuwa littafi na biyar. Nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya ƙayatar da ku, ya nishaɗantar da ku, ya faɗakantar da ku, gami da wa'azantar da ku, kuma kun ji daɗinsa. Saboda haka ina miƙa gaisuwa da jinjina mai tarin yawa ga ma'abota bibiyarmu ta wannan channel, kamar irin su Habib Idrisa, Naja'atu Marwa, Halima Abdullahi, Hassan Lawali, Fatima Jallo, Umar Lawan, Ahmad Zola, Maryam Musa, Adam Muhammad, Habil Adam, Fatima Fatima, Dr. Maryam Alhassan, Jawal Jawal, Hassan Kawunaka, Rabi'a Zakariya, Muawiya Isa Waziri, Ummu Abdullahi, Sa'idatu Nura M. Inuwa, Halima Halima, Binta Lawan, Shukuriya Shu'aibu. Kun ji Shukuriya Shu'aibu mai sunan Gimbiya Shukura kenan, wacce ta zama shekakkiya. Ke ma muna gaida ki. Hasina Muhammad, Zuwair Abba, Safa Muhammad, Nabila Muhammad, Ruqayya Hassan, Aisha Humaira. Kun ji mai sunan Jaruma Humaira, ke ma gaisuwa mai tarin yawa a gare ki. Imrana Habu Muhammad, Ummi Riya, Hadija Yakubu, Jamila Jamsi, Khadija Hadi, Haruna Aliyu Idris, Queen Khalid. Kai, da ma waɗanda suka ji sunansu da ma waɗanda ban samu damar kiran sunayen nasu ba, sai su mana uzuri. Amma duk wanda yake cikin wannan channel namu tana gaishe ku gaba ɗayanku, duk ma'abota bibiyar wannan channel, kowa da kowa, tana muku fatan alkhairi, da fatan za ku kasance kuma za ku ci gaba da bibiyar mu a dukka sabbin littattafanmu masu fitowa a nan gaba. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku yi liking, ku yi comment, saboda subscribing ɗinku da liking ɗinku da comment ɗinku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ƙwamuso muku, suburbuɗo muku, gami da sambaɗo muku waɗannan littattafai da zafi-zafinsu babu ƙauƙautawa. Sai kuma mun haɗu a wani sabon littafi nan ba da daɗewa ba. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za ku iya samuna ta wannan nomban 08065966036. Sai an jima, bisalam, El Najib Production Channel ta ku ci.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.